Kuma idan ya buɗe baki yana karatu, yana ajiye maka hujjojin Qur'ani da hadisi, karatu ya shiga ran ɗalibin ilimi. Ba kowa ba ne, shi ne malaminmu Fadilatu Sheikh Al-Imam Abdul Fatih Sani Attijani, Asadul Faida, Zakin Faida. Na jin a wannan daidai gaba muhadara. Jama'a sun kasa kunne ko sun ba da ido, suna son su saurari da jawabai da za ku yi. التكبير، التكبير، الله أكبر ولله الحمد. فضيلة الشيخ أبو الفتح ساني التجاني أسد الفيضة. Akan haka, masu kalma wanda suka gama shi da wuri tsaya, masu kai kawo kowa ya yi wuri ya zauna a saurari fadilatul Imam. Akan Allah sai ala barkatillah.
Sallallahu alaihi tabaraka wa ta'ala. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
بسم الله، الحمد لله. بسم الله ما شاء الله. بسم الله وما بكم من نعمة فمن الله. بسم الله لا يسوق الخير إلا الله. بسم الله لا يصرف السوء إلا الله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، صلاة تعرفنا بها إياه. ورضي الله تبارك وتعالى عن القطب المختوم والختم المحمدي المعلوم، قدوة الأنام وحجة الإسلام، الوارث الجامع والمربي النافع، العارف الكامل، الواصل العالم بالله، الناصر لسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، ذو الآيات الزاهرة والكرامات الباهرة، سيدنا أبي العباس أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه، وعن خليفته على التحقيق مولانا صاحب الوقت وسعادة الأنام مولانا الشيخ إبراهيم إنياس رضي الله تعالى عنه وأرضاه عنا به، آمين. Bayan haka, manya-manyan malamai, shehunnai, iyayenmu waɗanda suke zaune a wannan guri, sallam, ɗaya daga cikin jikokin maulanmu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, wanda suka da Maulana Shehu wanda ɗaya ne Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Maulana kuma da zuwa wannan ƙasa mai albarka, ƙasar Ghana, wannan gari mai albarka, garin Kumasi. Hadara na Maulana a Sheikh Harun, ƙarƙashin jagorancin Maulana Khalifa Za'imul Harkar Tijaniya wal Faidal Ibrahimiyya a Sheikh Abdul Wadud, Allah ya ƙara masa lafiya, wanda shine zaman khalifa na Sheikh Adam Baba Makaranta, kuma khalifa na Sheikh Muhammad Imam Shiroma, Allah ya ƙara musu rahama, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma dungurungun na maulanmu, khalifa na maulanmu Sheikh Harun At-Tijani. Sannan akwai khalifa a Sheikh Yusha, wanda yake khalifa ne na Sheikh Muhammad Babal Wais, Allah ya ƙara masa kusanci da annabi. Sannan akwai khalifa Sheikh Abdullah Umar, wanda yake shi ma khalifa ne na Sheikh Hassan Nasiruddin. Akwai khalifa Sheikh Ahmad Tijani, wanda yake khalifa ne na Sheikh Abubakar Hakim, da irin su wanda suka zo tun daga Accra suke wakiltar babban shehinmu, jagoranmu na ɗariƙa a wannan ƙasa, Maulana a Sheikh Imam, wato a Sheikh Mu'az ibn al-Mukhtar, da kuma irin su Sheikh Muhammad al-Amin Bamba, Alfardi, irin su Sheikh Muhammad Shahid Ramadan Ar-Raisi, da dukkan sauran wanda kowa ya cancanta a kira sa nan. Kan na mance ban yi gaisuwa ba, hadara na Maulati bintu Maulana Sheikh Musa Cuta Abubakar Cuta radiyallahu anhu, sai ya Fatiha Fatihatul Khairi. Muna roƙon Allah ya ƙara mata lafiya, ya ƙara mata kusanci da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da sarakunan mu masu girma irin su Sarki Musawa, Sarkin Musawa, da irin su Na'ibul Imam Wasi, da irin su ciyaman na Al'imamiyyar Rashidiyya. Duka dai in an ce kowa za a ambace shi, wanda ya zo taron masu girma shi ma mai girma ne. Eh, wa izzul abdi izzu maliki. Idan an ce shugaban kasa ya shigo nan, za ka ga dogarai da abin nan ɗinsa, security sun fara shigowa. Kowa ya gansu zai girmama su. Girmama su ɗin nan, bai girmama su dan zatin su ba, ya girmama su saboda shugaban kasa ne, saboda fa izzul abdi izzu maliki. To duk wanda yake nan babba ne saboda ya zo taron da ake yi dan babba shine Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Wani daga cikin manyan malamai yana faɗa a cikin wasu baitoci, yana cewa: usulul hadisa salihin wa sammihi, kai ta ambatan maganganu na mutanen kirki, ka ambace su, fa bi zikrihim tatanazzalu rahmatu, da yawan ambatan su ne ake samun rahama tana sauka. Sai ya ce: wahdar majalisan, in ka ji an ce ga wani majalisi na bayin Allah, za a karanta tarihin wani bayan Allah, to ka yi ƙoƙari ka halarci wannan gurin. Tanal barakatihim, in ka zo za ka samu albarkansu. Wa quburahum zurha iza ma matu, kai ko ba su raye, an ce maka ga kabarin su, in ka samu dama ka je ka ziyarci kabarin su. Ba dan komai ba ake so mutum ya zo zai raye zukatansa. Ita zuciya tana buƙatar ta dinga jin abin da zai zamanto mata alkhairi. Idan abu na alkhairi ne da ya zo daga hannun wani babba, in ta saurara za ta ji daɗi, tan gaɓoɓi kuma za su koyi da wannan babban. To wannan wani irin babba ne yau muka tare da maulidinsa, shine Maulana Abul Abbas Shehu Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu. A nan ne malamai suke cewa: fatashabbahu in lam takunu mithlahum, inna tashabbuha bil kirami falahu. Kai ƙoƙarin kai koyi, ka kwatantu da bayin Allah, ko da baka zamanto irin su ba, saboda me? Inna tashabbuha bil kirami falahu. In kai koyi da manyan mutane, kai ma sai ka dace ka zama babban mutum a cikin sahunsu. To yan uwa, alhamdulillah, maulidin nan na Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu da ake yi, wannan shine na shekara 62, shekara ɗaiɗai, shekara 62 na wanda Shehu baban makaranta ya assasa wannan maulidi. Allah ya saka masa da alkhairi. Maulidin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, kamar yadda wato abu ne da yake ɗauke da ajaibu aihuwan Shehu Tijjani. Shehu Muhammadu Muktar Al-Kunti radiyallahu ta'ala anhu yayi wani magana, yake cewa a ƙarni na 12, a wannan ƙarnin ne za a samu wasallam yana kama da ƙarnin samuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda a ƙarnin manzon Allah fihi khatimul anbiya'i, a cikin ƙarnin ne aka samu khatimul anbiya'i. A ƙarni na 12, ƙarnin Shehu Tijjani, kuma a nan ne aka samu khatimul wilayati, aka rufe dukkan walittaka da Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. To Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, an karanta mana tarihinsa yanzu a nan, wanda waɗansu abubuwan ma da na ji sai na ga to ba buƙatan tikirari, duk da shi maimaita shi alkhairi ne. Amma Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, kamar yadda muka saurara a tarihinsa da aka gaya mana, an haifi Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu hijiran manzo Allah tana da 1150, wanda ya daidai da 1737 miladiya na Annabi Isa alaihi wa ala nabiyina Abdul salatu wassalam. An haifi Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu a Sahara al-Jazairiyya, a garin da ake ce masa Ainu Madi. A nan ne aka samu mamba'i na wannan haske na alkhairi da ya bayyana wa duniya, shine Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, sahibul waqti wa sadatul anami. Maulana Shehu Ibrahim Nyass radiyallahu ta'ala anhu yana cewa: maulidul khatmi ama naqshin tajalla sayyidan dahiran wa huwa zukaw. Yana cewa maulidul khatmi, maulidi aihuwan Shehu Tijjani, ama naqshin, an haifi Shehu Tijjani a ama naqshin ne. Naqshin ɗin nan ka ɗauke shi, nunun tana 50, kafin tana 100, sannan shinun tana 1150, shine ama naqshin. Tajalla, Shehu Tijjani tajalli ya bayyana, yana kasancewarsa sayyidan, shugaba, Ɗahiran, wanda yake mai tsarki, wahwa zuka'u. Shehu Tijjani ga hasken zuciya, ga kuma haske wato na zahiri, ya zama to shi ne ranar shirya wa dukkan halitta. Haka sai di Shehu Sufyan Rajul Ayyashi radiyallahu ta'ala anhu shi ma ya faɗa, yana cewa maulidul khatmi mushirun likamalati Tijani. Aihuwar Shehu Tijjani yana nuni bisa ga cikan Shehu Tijjani. Dimuhu ma'anan baligun qalahu ahlul ma'ani. A cikin aihuwar Shehu Tijjani ɗin nan, maulidul khatmi, akwai wata ma'ana da malamai na balaga suke faɗa, shine suna kiran shi da hisabul jummal. Idan ka ɗauki hisabul jummal, ka ɗauki jumlar maulidul khatmi, sai ka yi isqatin alifin ɗin al-khatm, kana sa maulidul khatmi ɗin nan, to zai baka shekaran da aka haifi Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, bayyanansa radiyallahu ta'ala anhu. Amma in ka ɗauki nasabarsa, kamar yadda aka faɗa, kowane mutum cikarsa da girmansa tana bayyana kan shi. Yanzu khalifofin nan namu da shehunan nan namu, duk wanda ka kalla za a ce maka dan wani, jikan wani. To shi fa Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, nasabarsa tana tikewa ne har zuwa kan sayyidina Rasulullahi. Kaga nasabarsa ce a'lal asali, nasabar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Suna cewa Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu shine Ahmadu dan Muhammadu al-Mukhtar dan Ahmad dan Muhammadu dan Salim dan Abu Id dan Salim bin dan Ahmad dan Al-Ahmad al-Mulaqab bil Alawani dan Ahmad dan Ali Zaid dan Ali bin Abdullah bin Abbas dan Abdul Jabbar dan Idris dan Idris dan Ishaqa dan Ali Zain al-Abidina dan Ahmad dan Muhammad Nafs Zakiya dan Abdullah al-Kamil dan Hasan al-Musanna dan Al-Hasan al-Sib, shi kuma dan Sayyidatu dan Sayyidina Ali, Sayyidina Ali kuma miji ga Sayyidatuna Fatima, yar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Daga nan ne kuwa za a gane haƙiƙanin waye Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ta kan nasabarsa da abin da ya zo mana da shi. Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, mahaifin Shehu Tijjani ya kasance wani irin mutum ne mai cikan daraja, mai kamala, mai waƙari. A zamanin mahaifin Shehu Tijjani an san mahaifin Shehu Tijjani da kama kai. Bayan haka, mahaifin Shehu Tijjani, duk lokacin da ka gan shi, za ka iya zama da mahaifin Shehu Tijjani a wuni, amma za ka iya irga kalmomin da ya faɗa, saboda ba mutum ne mai yawan surutu ba. Mahaifin Shehu Tijjani, lokacin da duk ka gan shi, mutum ne daga karatun Alƙur'ani sai zikiri sai salati wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mahaifiyar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, a zamanin ta haka aka shaide ta cewa cikakkiyar mace ce mai kamala, mai ilimi. Matan da suke gari a lokacin, a gurin mahaifiyar Shehu Tijjani suke yin karatu. Kuma yana ɗaya daga cikin karamunta, ba a taɓa jin saɓani tsakaninta da mijinta ba, sai bi Muhammad ibn Mukhtar, mahaifin Shehu Tijjani, har suka koma ga Allah. Da suka tashi za su rasu ma, sai suka rasu a shekara ɗaya, lokacin Shehu Tijjani yana ɗan shekara 16. Shehu Tijjani yana ɗan shekara 16. Suka lokacin an samu wani annoba, suka zo, wato annoban nan ta tafi da mahaifin Shehu Tijjani da mahaifiyar Shehu Tijjani. Maulana Shehu Ibrahim Nyass radiyallahu ta'ala anhu yana faɗa a cikin kasidar da yake mai Shehu Tijjani, yana cewa: nalat Tijani Abul Abbasi ayati qad fada minha qutubun bil karamati. Yace kai, bari gaya muku, da gaske Shehu Tijjani Abul Abbasi ya samu wasu manya-manyan darajoji, wasu manya-manyan ayoyi wanda qad fada minha qutubun bil karamati. Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala daga ayoyin sannan kudubai suka tsotsa, su ma suka samu karamomin da suka samu na ɗaukaka. Shehu Tijjani ya ce: li Aisha al-fakhr iz ja'at bi sayyidina. Lallai abun alfahari ya tabbata wa mahaifiyar Shehu Tijjani, sai da Aisha, lokacin da ta yi mana Shehu Tijjani kudubul kudubi, ta yi mana kudubun kuduban duk duniya, faridan fil maqamat. Shehu Tijjani faridun, babu irinsa cikin maqaminsa. Maqamin wilaya babu irin Shehu Tijjani, kamar yadda a muqamin annabta babu irin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maulan Shehu radiyallahu ta'ala yake cewa khatmul wilayat, Shehu Tijjani shine cikamakin waliyai, sultanul wilayat, kai shine sarkin waliyan ba gaba ɗaya, babul lil wilayati. Shehu Tijjani shine ƙofar dukkan waliyai gaba ɗaya.
Miftahul wilayati, kuma shine makullin da za a buɗe a shiga ƙofar waliyin gaba ɗaya, in ji wani Musho Ibrahim. Yace li zaka himtu zaraman bi mawaddati. Wannan dalilin shi ya dawo kuka ga na kiɗi me na buɗe cikin soyayyar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Ta dawuni zafaratun kullu alqati. Ana cewa Shehu Tijjani sai kaga na kama makyarketa, na shiga cikin jazaba, ina ƙaunar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Shehu Ibrahim ya ce maka aqsamtu bi duri, to ina rantse maka da aquli anna shaykha hammalani, Shehu Tijjani ya ɗora mun wani irin nauyi, ma duka ɗurun bihi waqtul munajati, lokacin da nake munajati da Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, ya ɗora mun wani irin nauyi da an ɗora wa dutse zai iya fashewa saboda nauyin da Shehu Tijjani ya ɗora mun. A wannan maulidi da ake yi yau 13 ga watan Safar, ga Maulana Sheikh Abdul Wadud muna zaune yanzu, na zo da littafin Ghayatul Amani fi Sirati Sayyidi Ahmad Tijani. To ni na karanta littafin, amma ba na karanta wato hashiyar da aka sa a ƙasansa. Sai yake nuna mun wata latifa mai kyau wanda maulanmu a Sheikh Haru ya zo ya ba da wannan latifan. Littafin wanda ya rubuta shi shine Shehu Malam Sani Kafanga Kano. Da ya rubuta a cikin littafin da daga farko ya rubuta cewa maulidin Shehu Tijjani, kamar yadda Shehu Hafizul Misri ya faɗa, an haifi Shehu Tijjani ne ranar 18 ga wata suke yin maulidi na tunawa da Shehu Tijjani. To amma su mutanen Kano a Najeriya, duka Najeriya, sai zama da muna yin maulidin Shehu Tijjani ranar 17 da ranar 18 da ranar 19. Da Sheikh Harun ya ga yadda ake yi, sai ya rubuta wasiƙa wa Sheikh Sani Kafanga, sai ya tura masa cewa haƙiƙanin maulidin Shehu Tijjani fa garan da aka haifi Shehu Tijjani, saboda an tambayi Shehu radiyallahu anhu, Shehu ya ce babu haƙiƙanin tarihin yaushe aka haifi Shehu Tijjani ranar, an san shekarar amma ba a san rana na nawa bane. Sai ya ce to amma waɗannan abin ne, amma ya ce wani babban mutum bawan Allah ya gaya wa Shehu Ibrahim cewa an haifi Shehu Tijjani ranar 13 ga watan Safar. Don haka da ya tura wa Shehu Sani Kafanga, sai ya rubuta a cikin littafin, gashi yanzu muna tare da shi, Gayatul Amani, ya rubuta cewa ranar 13 ga watan Safar shine ranar maulidin Shehu Tijjani. Ashe falalar da muka samu muke maulidin Shehu Tijjani a Kano ma da sauran Najeriya gaba ɗaya ranar 13, falala ne na mutanen Ghana. Allah ya saka da alkhairi. Sannan kuma Maulan Shehu radiyallahu ta'ala yanzu gashi kamar yadda yake faɗa, da Shehu Ibrahim ya ce wani mutum ya sanar da ni ranar haihuwar Shehu Tijjani, to wannan mutumin ko ya faɗa, ya faɗi cewa ga ranar haihuwar Tijjani, to wannan mutumin ba wani bane, Shehu radiyallahu ta'ala yana nufin kansa ne, saboda Allah yana iya masa alfatul akbar, ya ga Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, ya tambaye shi haƙiƙanin ranar. Sai sa anan Shehu radiyallahu ta'ala anhu yake cewa qasamtu bi duri anna shaykha hammalani ma dukka tsurun bihi waqtul munajati. In muna munajati da Shehu Tijjani, ashe kaga Shehu Tijjani zai iya gaya masa kenan radiyallahu ta'ala. Yace in baka san Shehu Tijjani ba, haza ibn Fatima, wannan shine dan Sayyida Fatima, farkon nubuwati, wanda yake reshe ne na jinin annabta, Shehu Tijjani. Sannan yake cewa, wato yake cewa haza Ahmadul Khatmi muqa'ul maqamati, wannan mu'lil lil maqamati, Shehu Tijjani shine yake da maqamul khatmiyya wanda yake ba da dukkan muqamai. Hada alladhi minhu arju kull awilatin laylal futuhi wa tasfiyal maramati. Da Shehu Tijjani yake kwaɗayi Allah ya biya mun bukatuna, ya buɗe mun dukkan kullun kokowa da Allah tabaraka wa ta'ala ya kulle su. Yan uwa, ba wani Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya rayu a tsakanin iyayensa waɗanda suke masu girma har tsawon shekara 16. Bayan shekara 16, shekara wato hijira lokacin tana 1166, mahaifin Shehu Tijjani da mahaifin Shehu Tijjani suka yi wa fati a rana ɗaya saboda wani annoba da ya shiga wannan garin. Daga nan Shehu Tijjani ya zamana yana tarbiyyar, Allah ya kula da tarbiyyarsa, ya ɗauke shi daga hannun wannan babban mutum zuwa wannan babban mutum, har sai Shehu Tijjani ya zama to yadda ya zama. Maulan mu Shehu radiyallahu ta'ala anhu yana faɗa, yana cewa kullu sirrin fil baraya madduhu sirru Tijjani. Duk wani sirri da kaga an ce ga wasu bayin Allah, ga wani wali, ga wani kudubi ya samu wannan sirrin, to madduhu sirru Tijani, sirrin wannan abin Shehu Tijjani ne radiyallahu ta'ala anhu. Kamli shaykin min kamalin wa maqamatin hisani, zaka iya samun cikakken shehi arifi, cikakken kamili, masanin Allah, Yace wa nusus, ya ce wa maqamatin hisani wa nususin qattara aw min lihadati Tijani. Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, ba muridan sa mu nan da muke kullum muna hailala, istighfari, salatin annabi ba. Shehu radiyallahu anhu ya ce akwai waɗanda 'yan fashi ne, kallon Shehu Tijjani kawai yakan canza su daga fashi su koma cikin halin kulubaniya saboda albarkar Shehu Tijjani. Wannan ba bakon abu ba ne a hali da sufanci. Sai da tuna Rabi'atul Adawiyya, kowa ya santa da irin jazabarta cikin Allah da irin jazabarta cikin Annabi. Wata rana tana zaune kawai sai ta ji an shigo gidanta. Da ta duba sai ta ga ashe barawo ne ya shigo gidan. Da ta ga barawo da ya shigo, barawo ya duba, ya duba, to gidan bayan Allah, gidan sufaye. Da ya duba, daga butan alola sai sallaya, ba abin da zai sata. Sai ya shiga cikin wani irin yanayi, sai ya ce to tunda ban samu abin da nake nema ba, ga mace. Sai yana neman ya cutar da ita cikin irdinta, cikin mutuncinta. Sai da Rabi'atul Adawiya sai ta ce wannan mai sauƙi ne, in kai na kake so in baka zan baka, amma da sharadi guda ɗaya. Sharaɗin nan da zan baka shine ga gurin da nake sallah, mihrabin nan, kai alola kai sallah raka'a biyu. In kai sallah raka'a biyu, ni kuma in Allah ya yarda duk abin da kake so zan baka. Ya ce wannan ai mai sauƙi ne. Da yayi alola ya tsaya a gurin yayi sallah, to ya tsaya a gurin da a taƙaice kullum sai ta yi sallah raka'a 1000. Da haka yana cewa Allahu akbar, shikenan sai Allah ya gwada masa shine akbaru min kulli shay. Sai da Rabi'a tana da wuya sai ta ce Allah gashi ya fiskance ka kuma na fiskantar maka da zuciyarsa, Allah ka canza shi. Da haka wannan barawo da ya ce Allahu akbar yayi sallah, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, sai ya kalle ta, sai ta ce me kake buƙata? Sai ya ce mata wallahi ba na buƙatar komai, jazakillahu anni kullu khair, Allah ya saka miki da duka alkhairi. Ya shiga a barawo ya fita a wali. To wannan shine halin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala. Shehu Tijjani yan fashi, za ka iya ganin yan fashi ya zo gaban Shehu Tijjani, kawai lahaza da Shehu Tijjani zaman yan mintuna sai Allah ya canza shi daga ɗan fashi sai ya koma kuɗin wali, saboda albarkar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala. Sannan Maulan Shehu radiyallahu ta'ala anhu yana cewa wa khadimun sara qutuban. Ana iya samun mai hidima, hadimi ne ba kowa ba, amma in ya hidimta wa ɗariƙan nan ta Shehu Tijjani, ya hidimta wa almajiran Shehu Tijjani, sara qutuban, sai kaga ya zamanto kudubi mukurajan alil maqami, sai kaga ya zamanto babban kudubi wanda yake da wani irin muqami babba. Za sa fi ba imami ɗaliban durran lamani, sai kaga ya yi nutso cikin kogin Shehu Tijjani yana ɗebo dukkan ma'anoni. To a nan Shehu radiyallahu ta'ala anhu kamar yana yi da kansa ne. In ka koma cikin diwani za ka ga hoton Shehu radiyallahu ta'ala anhu yana wani magana, yana roƙon manzan Allah, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa sarakunan duniya su dinga masa hidima. Shehu radiyallahu ta'ala anhu yana cewa khadimuka mallikul muluka wa amraha. Ya Rasulullahi, ni hadiminka ne, abin da nake roƙo ka mallaka mun almuluka, dukkan sarakunan duniya su zamanto yara na, wa amraha, da hatta lamarin mulkin su su zamanto suna mulkan duniya, ni kuma ina mulkan su, in ji Shehu radiyallahu ta'ala anhu. Shehu ya ce khadimuka, wannan hadimin naka ya Rasulullahi, ya zamanto makhdumal muluki amira, shi sarakuna suke wa hidima. Da aka Shehu Ibrahim shine kadai shehin da zaka ga ya je irin ƙasa irin ta Masar, Shehu radiyallahu ta'ala anhu, amma kaga Jamal Abdul Nasir yana zuba masa shayi yana sha. Shehu Ibrahim ya radiyallahu ta'ala anhu zai zo ƙasa irin daular Najeriya, kaga irin su Yakubu Gowon sun tsaya a airport kamar sojoji suna jiran Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, saboda ne ya riƙe Shehu Tijjani khadimu ka makdumal muluki amira. Shehu Ibrahim ya ce bayan wannan ma in zamanto bayan sarakunan in zamanto muda'an, in na faɗa abu dole su bi, in zamanto aminan, amini ne fil awalim kulli, a duk duniya su amince da ni. Sai sa Shehu radiyallahu ta'ala anhu duk duniya an amince da Shehu. Wanda kaga bai amince da Shehu Tijjani ba da Shehu Ibrahim, to dama an yi hannu biyu ne, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. To in kana fariqun fis sa'ir ba yadda zaki da kai. Allah ya yanka maka kazan wahala, ya ce sai ka bige, ni kuma nawa me nawa, ba inda za mu da kai. Amma Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala da Shehu Ibrahim duk duniya an yarda da su. Fa yamshidu nahwal ilahi basira. Shehu Ibrahim ya ce babban buri na duk duniya in shiryar da su, su yi ta bin Allah, su yi ta bin Allah, su yi ta bin Allah. Wannan yana ɗaya daga cikin karamar Shehu radiyallahu ta'ala. Ko Shehu Tijjani bai da wata karama, aka ce ko Shehu Tijjani bai da karama, aka nuna maka Shehu Ibrahim, aka ce ga karamar Shehu Tijjani, ya gama.
An gama Shehu Ibrahim shi kaɗai kawai, a ce shi kaɗai ne karama Shehu Tijjani, to an gama. To balantana yana ɗaya daga cikin azamul karamat na Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Sannan Maulana Shehu radiyallahu ta'ala anhu, Shehu Tijjani, an faɗa cikin Jawahirul Ma'ani domin mutane su sanya Shehu Tijjani yake, yanda Shehu Ali Harazimi ya kawo cikin Jawahirul Ma'ani, yace annahu lam yaftarib jami'u man adraka, dukkan wanda suka riska Shehu Tijjani ba su yi saɓani ba fi hali shabibati. Shehu Tijjani yana halin samartaka, min a'immatin, kama daga kan shugabanni, wa ulama, da malamai na zamanin Shehu Tijjani, annahu kana min al-mustafa min ibadillah. Shehu Tijjani yana daga cikin zaɓaɓɓu daga cikin bayin Allah. Wa min man nasha'a fi ibadatillah. Shehu Tijjani ya rayu cikin bin Allah, cikin ibada. Wanda ba da yana daga cikin wanda suke bin hanya na gaskiya. Dan aka yi wa fastau jabal wirasata wal imamata. Shehu Tijjani ya cancanci wato ya gaji wannan qurbaniya da kujerar nan na girma da ya samu da jagoranci. Falam ya taqaddam fi asrihi ahadun amamahu. A zamanin Shehu Tijjani ba wani mutum irin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala. Kuma anan muke bada, ba za mu ce challenging ba, amma muke ba wa ɗaliban ilimi da masoya da makiya, da wanda suke son Shehu Tijjani da wanda ba su son Shehu Tijjani, ga ta haddi daga bakin mu su karɓa. Duk duniya, duk malami in ya shahara a duniya a zamaninsa, sai ka samu malaman da suka yadda da shi, sai ka samu malaman da suka warware shi. Kamar mu a nan za ka samu a ƙasar nan waɗannan mutanen hagu da muke ta rigima da su, wallahi sunna su ce su ne bid'a, su ne kaza, suna da malamai. Duk malamin su in ka ɗauka, sai ka ga a zamanin sa ake wane ya yadda da shi, wane bai yadda da shi ba, yana da malamai da suka soke shi. Har ka zo kan irin su dan Abdul Wahhab, a zamanin sa sai ka samu hatta mahaifinsa ya mai tofin alatsi ne, dan uwansa ya yi littafi ya kore shi. To ga challenge, Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu a zamanin sa zamani ne na malamai, kuma Shehu Tijjani tafiye tafiyen da yayi duka, Shehu Tijjani bai taba ba, Shehu Tijjani ba a Spain aka haife shi ba, ballantana ka ce ya tashi a garin Arna ko a London ko a, a'a, an haifi Shehu Tijjani a garin da musulunci yake kan kimmarsa a lokacin, cikin yankin Al-Maghrib al-Arabi an aka haifi Shehu Tijjani. Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya shiga Makka, ya shiga Madina, ya zo Tunus, duka malamai sun ga Shehu Tijjani. To muna ba da cikiya, duk wanda ya kawo mana malamai cikin yatsunsa na zamanin Shehu Tijjani wanda suka taba suka mutuncin Shehu Tijjani, ka kawo, za mu bar abin da muke. Malamai cikin yatsunka kawai guda 10 wanda a zamanin Shehu Tijjani sun rayu da Shehu Tijjani, suka ce Shehu Tijjani, suka faɗi wani mummunan magana akan Shehu Tijjani, ka kawo. Shehu Tijjani ne yake da wannan biza shi kai zamaninsa karan kaf. Zamanin Shehu Tijjani ba wani malami da yake iya haram martabar Shehu Tijjani. Ni kuma ka ce a zamanin akwai wanda suka yi magana akan Shehu Tijjani, zan ce riƙe calbinka, mai dubu kake da shi ko 100? In ka ce mai 100 ne, riƙe. Zan dinga lissafa maka malamai wanda suka rayu da Shehu Tijjani bayan ɗariƙan Shehu Tijjani ba, in suna faɗan makamin Shehu Tijjani, ko irin mu ba ma iya faɗa akan Shehu Tijjani. Kai kuma malaman ka bil muqabil, zan ce maka riƙe carbi, wanda suka rayu suka gansu, in suka dinga ce maka wane tsinanne ne, wane kaza ne, wane tsinanne ne, sai ka sha mamaki. Da aka yi uwa, ku riƙe Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Duk hayaniyar da kuka ji ana yi akan Shehu Tijjani, yan bana bakwai ne wanda suka zo a baya, amma wanda ya isa ya bamu malamai 10 a zamanin Shehu Tijjani wanda wani malami ya taba daga Shehu Tijjani yatsa, duk zamanin an sallama wa Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, ba mai iya daga wa Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu yatsa. Sai sa maulan mu Shehu radiyallahu ta'ala anhu da ya narke cikin Shehu Tijjani, sai yana cewa ma ba da rusulin wasadun misla marfati, bayan annabi da sahabbai babu irin Shehu Tijjani. Shehu Tijjani ya hukumar wilayat, Shehu Tijjani wanda shi ne cikamakin walitaka, bil ghaibi qad faza aqabun bi birqihim. A gaibu, a can alam zarri, dukan waliyai gaskiya ne, sun dace da ɗariƙar su, amma ya aka yi suka samu wannan abun? Sai ya ce min zal umami faridan fil maqamati. Dukkan abin da suka samu, sun samu ne daga zatin Shehu Tijjani, kamar yadda Maulana Shehu Tijjani ya faɗa, ya ce da zatin annabawa dukkan wani daraja zatin manzo Allah tana karɓa. In zatin annabi ta karɓi wannan darajar, sai ta raba wa sauran annabawa. In sauran annabawa sun karɓa, ni kuma sai su raba wa zati na, daga zati na Dukkan wani mai girma yake samun girmansa, in ji Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Shehu ya ce ma faɗa min zati rusulin la bayisa lahu man zal humami fayuqa ala faidati. Duk abin da kaga ya zo daga zatin annabawa, zatin Shehu Tijjani ne take karɓan wannan abin, ita kuma take rabawa sauran dukkan halittu. To Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, kamar yadda kuka sani yan uwa, Allah ya yi wa Shehu Tijjani wato mukamai mukamai a rayuwarsa da yawa. Daga cikin manyan mukaman Shehu Tijjani guda biyu, akwai mukamin da Shehu Tijjani ya same shi yana ɗan shekara 46, wanda suke kiran shi da Alfathul Akbar. Shehu Tijjani Alfathul Akbar, bayan ya gama zaga garuruwan malamai, ya haɗu da wannan shehi, ya karɓi ɗariƙan wannan, ya karɓi karatu a hannun wannan, ya yi kaza da sauransu. Wanda Shehu Tijjani ba ana maganin ilimi, Shehu Tijjani ya haddace Qur'ani yana ɗan shekara 7, yana ɗan shekara 20 dukkan ilmai da ka sani Shehu Tijjani sai da ya haddace su. Yau za ka ji ana kaɗan abu kaɗan, Bukhari ya rawaito, Muslim ya rawaito. Yadda Fatiha take akan ka, haka Bukhari da Muslim suke akan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. To Shehu Tijjani a wannan shekara ɗan 45 ɗin nan ya samu alfatu, a 46 ya samu alfathul akbar. A nan ne a Abu Samghun Allah ya nuna wa Shehu Tijjani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ba wa Shehu Tijjani ɗariƙa, amma da ya tashi ba wa Shehu Tijjani a lokacin, sai ba Shehu Tijjani abu guda biyu. Sai ya ce wa Shehu Tijjani, yanzu da an ka jami'a a wadil mashayikh, duk shehu nan da ka karɓi ɗariƙan sai yanzu ka ajiye Shehu Tijjani, fa ana shaykhuka wa murabbika, ni ne shehin ka, ni ne murabbinka. Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala ne ya je manzo Allah ya ba Shehu Tijjani istighfari, ya ba Shehu Tijjani salatin manzo Allah. Shehu Tijjani sai da ya shekara 4 a wurin Tijjaniya ana yin istighfari ne da salatin Annabi, sannan ya ƙara ganin manzon Allah, Annabi sai ya cika masa ɗariƙan nan da hailala. So da yawa wasu ana ya kamata mu ɗan gidajiya, za ka samu wasu suna magana Shehu Tijjani an ce ya ga Annabi, ba a haifi Shehu Tijjani ba sai hijira tana shekara 1150. To ya za a ce ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam? Mas'alar ganin manzon Allah, su jahilan mu a yanzu zato suke mas'alar Tijjaniya ne. Mas'alar ganin manzon Allah ido da ido ba mas'alar Tijjaniya ba ce kawai, mas'ala ce na dukkan musulmai. Malamai sun tattauna. Farkon wanda ya fara ishara ga wannan Sayyidina Rasulullahi. Cikin hadisin Muslim, manzo Allah ya ce: "Man ra'ani fil manami fasayarani fil yaqzati." Wanda duk ya ganni a mafarki zai gani kuru da kuru. Sai da ce a zai ga annabi ai a lahira ne. Annabi dai bai ce a lahira ba, ya kuma bi ka iya larabci, da sai ya ce zai gani fil akhirati, a lahira. Annabi sai ya ce a nan duniya zai gani. Kuma sannan an je lahira, dawa lahira waye ba zai ga annabi ba? Da Fir'auna da Shaitan da Hamana da Qarun da duk sun ga annabi a ranar. To me maziyar da ka ga da ba lahira? Maziyar a nan duniya ce za a ga annabi. Sai da za ka samu malamai sun yi rubutu da yawa bayan Allah wanda suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun kafin bayyana da wani Shehu Tijani. Shi kuma idan an taso abin da suke, wato mutane kullum idan masu inkarin cewa Shehu Tijjani ya ga annabi a wannan zamanin, wallahi da sun zo a zamanin manzon Allah za su yi inkarin annabi ya ga Allah. Ko da ke yanzu ma ana samun masu yi. Shi yan uwa, abin da yake a jinan da kyau, wato kafin kai inkarin ganin Shehu Tijjani ga annabi, wai mu tambayi kanmu a musulunci, shin mutum yana iya mutuwa bayan ya mutu kuma a ya taso a gan shi? Qur'ani ya san da haka, sunnar manzon Allah ta san da haka. In Qur'ani ya san mutum yana iya mutuwa a taso a gan shi, sunna ta san mutum na iya mutuwa a taso a gan shi, to bai inkarin manzon Allah ya rasu kuma Shehu Tijjani ya gan shi? Ka duba Bakara, zaka ga ayar Uzairu da Allah yake cewa: "Au kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'athahu." Wannan Qur'ani ne. Uzairu ya zo shigewa cikin wata alƙarya, sai ya ga mutanen garin duk sun mutu, alƙaryar garin ta rushe, babu kowa. Uzairu sai ya tambaya, ya ce yanzu Allah zai iya raya waɗannan mutanen bayan sun mutu? A take Allah ya ce fa amatahu Allahu mi'ata amin. Allah sai ya kashe shi tsawon shekara 100. Da ya mutu yana shekara 100, sun ba asahu, bayan ya mutu shekara 100 Allah ya tashe shi, kuma Allah ya mai da shi cikin iyalansa da 'yan uwansa, suka gan shi suka yi magana. Kaga Qur'ani ya gwada maka ashe mutum zai iya mutuwa ya tashi kuma a gan shi. Wannan abu na ɗaya kenan. Annabi Isa alaihi wa alihi abdul salatu daga cikin mu'jizarsa, suratu Ali Imrana, Allah ya ce maka: "Wa rasulan ila bani Isra'ila."
Anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum, ko anni akhluqu lakum min ad-din ka'ati at-tayr fa anfukhu fihi fa yakuna ta'iran bi iznillah wa ubri'u al-akmaha wal abrasa wa uhyil mauta bi iznillah. Annabi Isa ya ce daga ayoyin da na zo muku da shi, na zo muku anni akhluqu lakum min ad-din ka'ati at-tayr fa anfukhu fihi fa yakuna ta'iran bi iznillah. Zan iya ɗiban turbaya a hannuna, in ji Annabi Isa, in na hura haka, Annabi Isa ya ce kawai sai ya tashi ya zamanto abu mai rai. Daga cikin ayoyi, ina iya kallon makaho da baya gani in warkar da shi, ina iya kallon kuturu wanda bai da yatsu in warkar da shi. Annabi Isa ya ce wa uhyil maute bi idhnillah, ina iya raya matattu da izinin Allah. Mutum ya mutu, Annabi Isa sai ya ce kai tashi, shikenan an gama mutuwa. Banu Isra'ila lokacin da suka ce wa Annabi Musa suna son su ga Allah, me Allah ya ce musu? Annabi Musa bayan ya gama da su suka ce arina Allah jaharatan, Annabi Musa ka nuna mana Allah sai mun gan shi. Da Allah ya ga rashin ladabin su, Qur'ani sai ya ce fa akazatkum sa'iqatu wa antum tanzurun. Allah ya ce sai tsawa ta zo ta kama ku ta kashe ku kuna kallo. Sannan sai Allah ya ce thumma ba'asnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun. Bayan kun mutu sai muka daga ku. To kaga Qur'ani ya tabbatar da ana iya ganin matace. To ka tafi hadisin manzon Allah. Manzo Allah lokacin da ya Isra'i da Miraji, mu ɗauki hadisi guda biyu kawai, hadisin al-Imam Muslim da hadisin al-Imam Ahmad. Hadisin al-Imam Muslim, dan ka san ka kawo musu wannan su ba su da ganewa. Ka nuna wa mutum ga mutum ya mutu, Alqur'ani an gaishe, sai ka ji ya ce a wannan ai zamanin Banu Isra'ila ne. To ai muna sabawa da su Banu Isra'ila da Yahuda da Kiristoci ne akan shara'i'u, ba akan karamatu ba. Wannan mutuwa a tashi ba shara'i'u ba ne, ballantana ka ce nasu ya sha bamban da namu. Wannan yana babin karamatu ne, yana babin karama ne. Shi kuma Allah a kowane zamani yana iya karrama bayinsa. Hadisin al-Imam Muslim, manzo Allah ya ce na je Albaitul Maqdis, da na je Albaitul Maqdis, manzo Allah ya ce na ga Annabi Isa, da na ga Annabi Isa, manzo Allah ya ce ka annahu kharaja min dimasin, kamar Annabi Isa ya fito daga shawa, ya yi wanka, ga gashinsa yana ɗigar ruwa. Ya ce haka sifan Annabi Isa yake. Ya ce wa fi wajhihi khilan aw kama qala al hadha ma'anahu. Ya ce a fiskar Annabi Isa akwai ɗuga ɗuga irin baki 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 haka, haka fiskar Annabi Isa yake. Sannan manzo Allah ya ce na ga Annabi Musa yana da tsayi, yana da karangiyan gashi, ka annahu min rijal sharu'a. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na ga Annabi Ibrahim ashbahu nas bi sahibukum, wanda ya fi kama da Annabi Ibrahim ni da nake muku magana. Annabi Isa tsakaninsa da manzo Allah kusan shekara 500 zuwa 600. Annabi Musa tsakaninsa da manzo Allah sun kai shekara dubunnai. Annabi Ibrahim shekara dubunnai tsakaninsa da manzon Allah, duka annabi ya gansu suka yi magana. To me inkarin karɓa a ganin annabi? Ka yadda za a ga Annabi Ibrahim, ka yadda za a ga Annabi Musa, ka yadda za a ga Annabi Isa, Annabi Muhammadu ne kake inkarin ba za a gan shi ba? Ka faɗi dai me kake so, ka faɗi me yake zuciyarka. Manzo Allah ya ce kai ba wannan annabawan ba ma, a riwayar al-Imam Ahmad, manzo Allah ya ce na ya haka zan yi sallah, na ce Allahu akbar. Manzo Allah ya ce kawai da na juya baya na, fa iza bin nabiyina ajma'ina yusalluna wara'i, sai ga duk annabawan Allah tun daga farkon annabi, tun daga Annabi Adamu har zuwa kan Annabi Isa, sun yi sahu a bayan manzon Allah suna sallah tare da manzon Allah. Shine Shehu Yusuf Nabhani yake cewa sallabihim wa hum ladayhi wila'u kana al-imam wa kulluhum ma'muma sallu alaihi wa sallimu taslima. Manzo Allah ya sallah da annabawa. To Alqur'ani ya tabbatar mana matacce ya mutu ya tashi an gan shi. Hadisi ya tabbatar mana manzon Allah ya ga annabawa. To menene inkarin ka in an ce Shehu Tijjani ya ga annabi? A Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya rasu, in ya rasu ai bai kamata a gan shi ba. Su ma annabawan nan sun rasu, ya aka yi manzon Allah ya gansu? Uzairi ya rasu, ya aka yi mutanensa suka gan shi? Banu Isra'ila sun mutu, ya aka yi ƴan uwansu suka gansu? Annabi Isa, Samu dan Hamu ko Hamu dan Samu ne dan abun nan, ya rasu shekara 4000, Annabi Isa ya tashe shi, ya aka yi aka gan shi har yayi magana da mutane? Da aka yi uwa, falalan Allah tana da yawa. Shehu Tijjani ya ga manzon Allah ido da ido, radiyallahu ta'ala anhu. Ya ga annabi yanda nake kallon ku kuke kallo na, haka Shehu Tijjani ya ga zatin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ba abin inkari ba ne. Sannan kuma abin da zai ba ku mamaki, a Akwai littafi wanda yanzu nake gaya wa Maulana Chief Imam ina rubuta shi cikin sa an Abdul Salawati alal Habibil Muhtar. A cikin na karanto maganganu na Ibn Taymiyyah na waɗanda suka rasu, bayan sun rasu aka ga su. Ibn Taymiyyah ya yi imani da haka. To me yasa kuke inkarin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala ya ga manzon Allah? Wallahi tallahi Shehu Tijjani ya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi Shehu Tijjani ya ga Annabi. Kai da kace ba zai yi ba, sai dai ka karyata Annabi. Annabi da yace man ra'ani fil manami fa sayarani fil yaqazati, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To Maulana Shehu Tijjani bayan ya ga manzon Allah, wannan shine suke kiransa da al-Fathul Akbar, wato babban buɗi yadda ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya ga Annabi a lokacin hijira tana da 1196, yana ɗan shekara 46 ya ga manzon Allah. Ya cika shekara 50 ya ƙara ganin manzon Allah. Manzon Allah ya cika masa wannan wato a wurdi da ya bashi da ɗariƙarsa da hailala. Sannan Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala ya uwa, wannan ɗariƙar ta Shehu Tijjani ba ɗariƙa ce wanda idan ka je al-Maghrib al-Arabi, in kana maganan wace ɗariƙa ce ake kiranta da ɗariƙatul ilmi wal ulama, to ita ce ɗariƙar Shehu Tijjani. Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ɗariƙar sa an gina ta akan ilimi, sannan malamai ne suka yi hidima wajen tabbatar da wannan ɗariƙar na Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Da haka Maulan Shehu radiyallahu ta'ala anhu yake faɗa a cikin diwaninsa, yana cewa: falam aqfu ghayra al-Mustafa lastu taliyan siwa dhikrihi kuful malama mala'i, hal ad-dinu ghayru dhikri was sunnati allati 'an al-Mustafa sahhat fa tilka dawa'i. Shehu Ibrahim yace menene wannan wuridin namu? Me addini in ba Alqur'ani ba, in ba sunnar manzon Allah ba wanda ta inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai Shehu yace anasbu khilafin baina da wa ghairihi, yanzu za a samu saɓani a ce Annabi ya ce, wani ya ce, kuma mu faɗan wani mu bar Annabi? Shehu radiyallahu ta'ala ya ce haka ba zai yiwu ba. Yarahu labibun ghairu aini amali, duk mai hankali in ya ga Annabi to Annabi zai bi, ba zai bi wani ba. Ya ce ayan nasu kallul hadla waqfu Muhammadin, ya ku mutane ku bar wasa ku ba Annabi Muhammadu, wa illa tarawni darajar da bara'i, in ba haka ba za ku ga babu ni babu ku ba ruwa na da ku. Shehu ya ce alaikum bi hablillahi lil abdi wasiqan fala tulinahu dhikra na shaqai. Ku riƙe Alqur'ani wanda shi ne abin da ni ma na riƙe. Fana aju duk wani hanya da yunawi zikira yake in Alqur'ani yake in zikiri na hadu shaka, hanya ne na mutanen banza. Sai Shehu radiyallahu ta'ala ya ce wa in qulta, in kace hal zal wirdu na haji Muhammadin, shin wannan wuridin Shehu Tijjani din hanyar manzon Allah ne? Shehu sai ya ce aqulu na'am, zan ce maka eh, wurdi ne na safa'i, wannan wuridin ina yin sa ne dan tsarkake zuciya na. Famal wurdu illa dhikru lillahi wahdahu, cikin wuridin nan babu wani abun da muke yi sai ambatan Allah shi shi kadai. Tusalli ala al-muhtari khairu wa ra'i, sannan kai ta salati wa manzon Allah. Fama fihi dhikru shaykhi aw dhikru ghairi, cikin wuridin nan namu babu ambatan wani shehi ko ambatan wani shehi. Wa ya taba ganin yan dariƙa sun zo za su yi wazifa sai su zauna a ce to kowa ya karanto Shehu Tijjani kafa ɗari ɗari? An taɓa yi? Sai mu zauna muna cewa Shehu Tijjani, Shehu Tijjani, Shehu, mun taɓa yi haka? Duk abin da muke yi in ka zauna astaghfirullah la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, astaghfirullah la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, ba shi ba. Da biyu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Abu na uku, kalimatu shahada, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Fa ma fihi zikru shaykh aw zikru ghairi, ba mu ambatan Shehu Tijjani, ba mu ambatan wani shehu, komai ambatan Allah da Annabi Muhammad. A wurdi li da'il abdi aini dawai. To wannan wuridin shine maganin da zai tsarkake mana ruhi. Sai yasa zaka ga abu ukun nan su Annabi ya ba Shehu Tijjani, kuma su ne a shari'ar Annabi. Wani sai ce to ya Annabi zai ba Shehu Tijjani bai ba zuwa? Ai Alqur'ani ya zo da dukkan wannan abu. Istighfarin da aka ba Shehu Tijjani ne Annabi bai zo da shi ba? Annabi ya zo da shi, Qur'ani ya zo da shi.
Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Ga istighfarin karara a cikin Alqur'ani. In ka ɗauki salatin manzo Allah, inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. In ka ɗauki la ilaha illallah, mafi girman kalma, sai na Abu Dharr al-Ghifari ya ce na zo wata rana na samu manzon Allah yana kwance, sai ya ce da na ga annabi yana kwance sai na je na dawo, na ƙara dawowa na samu manzon Allah yana kwance, na je na dawo. Yace na uku da na dawo sai na sarar da manzon Allah ya yi gumi yana share fiskansa haka. Manzo Allah sai ya ce wa Abu Zarri, zan gaya maka wata kalma, man qala man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah da khala aljannata. Duk wanda la ilaha illallah ta zama to ƙarshen maganarsa ya zama dan aljanna, ya shiga aljanna. Abu Zarri sai ya ji ta mai nauyi, sai ya ce wa manzo Allah, wa in zana wa in saraka, ko mutum na zina yana sata, in ya ce la ilaha illallah zai shiga aljanna? Manzo Allah ya ce na'am, wa in zana wa in saraka, ko yana zina ko yana sata zai shiga aljanna. Abu Zar ya ce eh, wa in zana wa in saraka fa kace? Annabi kace ko yana zina yana sata. Manzo Allah ya ce wa in zana wa in saraka. Na biyu ko Abu Zar bai da dara ya ƙara tambayar annabi na uku, ya ce wa in zana wa in saraka, ko ya yi zina ko ya yi sata? Manzo Allah ya bigi ƙirjin sai ya ce kai, wa in zana wa in saraka ala ragami an fi Abi Zarr, zai shiga aljanna ko ya yi zina ko ya yi sata in yana la ilaha illallah, ko kai Abu Zarr ba ka so. Wannan shi ne sayyidina Rasulullahi. Sai yasa mu ne yan la ilaha illallah. Har a Najeriya ma waƙa ake kiran mu, ana kiran mu yan la ilaha. Ina za mu je? La ilaha illallah. Ina muka fito? La ilaha illallah. Muna tsaye, la ilaha illallah. Mun zauna, la ilaha illallah. Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah. Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah. Wannan babban sirri ne, ba ka mutuwa ba imani. Karki la ilaha illallah, ku yi ta yi. Eh, ku yi, za ka mutu da imani wallahi wallahi. Ko kana bakin kada, in kana yawaita ta, tana da ta alƙawari, in ka zo mutuwa sai ta halarto maka. Abun mamaki, mun ce la ilaha illallah an ce da bid'a, mun ce la ilaha illallah an ce mushrikai, mun ce la ilaha illallah an ce kafirai. Kullum ƙaramin dan Tijjaniya sai ya faɗi ta so 100. In faɗe ta a lazumin safe, in faɗe ta a lazumin yamma, in faɗe ta a lokacin wazifa so 300, kace mun mushriki. Sai ga da jaki na Bauchi namu ya mutu, sai suka fito, mu da muke faɗa 300 sun ce mushrikai, sai suna ta hayaniya. Da ya zo mutuwa ya faɗe ta so ɗaya. Ni na so 300 na faɗa kace mun mushriki, shi kuma mala'iku sun shaƙe shi, kace wallahi ka ji lokacin da ya faɗa so ɗaya. Kar ku yi wasa da abin da Allah ya baku. Allah ya baka komai, babu da gata sama da annabi. Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya yi zamana ga wanda ya riƙe ɗariƙar nan, ya ce wallahi duk falalan da aka faɗa ɗariƙar nan gaskiya ne. Kar ku yi wasa. Shehu Tijjani ya ce sharaɗi ɗaya zan baka, duk abin da na faɗa maka zai tabbata, amma da sharaɗi ɗaya, adabul amni min makarin lahi. Kar ka amince da makarin Allah, domin wala ya amanu makar Allah illa alqawmul khasiruna. Ba wanda suke amincewa Allah ba zai mamaye su ba. Allah ya fi ƙarfin wasa. Kar a yi wasa da Allah, a yi ta la ilaha illallah. In kana tsaye kai ta yi, yaranka a gida, kuna tafiya a mota, za ka kai su makaranta, kuna zaune da su, su saba, bakin su ya saba da zikiri, za a dinga samun sharayin. Kullum ina ba da wannan kisan. Ɗaya ne daga cikin malamai na a jami'ar Bayero, Profesa Hamanyola, in faɗi sunansa don duniya ta sani, a ji a tambaye shi. In ya shigo aji, shi ba ɗan ɗariƙa ba ne, amma yana da ɗan ƙyasuwa ga wani ɗariƙar Shehu Tijjani. Kullum ya shigo class, muna university, sai ka ga ya ɗan yana so ɗan yi criticizing ɗin ɗariƙa, sai ya juya ya kalle mu ya yi dariya, sai ya ce bi. To da wata rana aka yi ta yi, a harbo mu tare, a harbo mu tare, sai ya ja mu ofisinsa, sai ya ce kai, bari in gaya muku, wata rana ina rubutun littafi. Ya ce ya je gidan shi a Tiku ne ko wani ɗaya daga cikin shehunanmu na kanan nan. Ya ce sai ya zauna dab za a yi zikirin Juma'a, sai suka zo, shi kuma yana so ya yi bayani, amma za a shiga zikirin Juma'a, malaman mu za su shiga zikiri. Sai ce to bari in zauna in gani ake yi ne. Ya ce sai ya alwala, sai ya ja gefen masallaci, sai ya zauna. Aka yi wazifa, aka zo hailala. Kun san hailala ranar Juma'a, in an zo kusa da ƙarshe ana dan magariba, ya kuke jin ta?
Za ku ji an ɗau ɗumi ana yin ta da ƙarfi, kai kanka za ka ji ka ɗau caji, ba za ka ɗauka kai ba ne. Ana la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya ce wallahi ya ji wani irin daɗi a rayuwarsa, tun da aka haife shi bai taɓa jin irin daɗin ba, haka har bayan ya bar gurin har yau bai ƙara jin irin wannan daɗin ba. A zawiyar Maulana Shehu Muhammadu Amin bakin kura, zawiyar da muke Maulana Shehu Muhammadu Amin a Bauchi, duk ranar Lahadi ana zikiri, duk ranar Lahadi ana zikiri. Da aka zo ana zikiri, wani ɗan izala sai ya zo sai ya kalle irin waɗannan ne masu wai suna kan sunna, masu bawai ƙirji suna zikiri. Sai ɗaya yana kallon mu irin kallo ma da walaƙancin nan haka, ba wanda ya ce masa komai. Malam zikiri da ya ɗau ɗumi bai sani ba, hadara sai ta ja shi kawai sai ya fara buga kafa ana zikiri yana haka. Sai ana ce, sai ya lura aka ce kai rawa ba kake, sai ce a'udhu billahi, a'udhu billahi. Ai ta ja ka ka jawo, an ja ka kuma ka jawo. Dan haka muridan Shehu Tijjani, yan uwa, mu riƙe kanmu. Wallahi bari ku ji, da yawa daga cikin bala'o'i da Allah yake ɗaukewa a wannan zamanin, wallahi albarkar muridan Shehu Tijjani, wallahi tallahi. Saboda mai alqur'ani ya faɗa: qul ma ya abu bikum rabbi laula du'aukum. Yawan ambatan Allah ne Allah zai da ku, ba ku yawan addu'a, ba ku yawan ambatansa. A faɗin ƙasa yanzu ka je ka duba a nan Ghana, ka ba da analysis, ka kawo mana wasu mutane waɗanda suke ambatan Allah da manzan Allah sama da muridan Shehu Tijjani. In akwai su a nuna. Mu ne Shehu. Kuma mun kawo Qur'anin ma, Shehu Ibrahim ya ce ka tambayi Qur'ani, ka ce masa Qur'ani wa yake karanta ka, Qur'ani zai baka labari ya ce almajiran Shehu ne suke karanta ni. Qur'ani mu ne, sunnar manzo Allah mu ne, istighfari mu ne, la ilaha illallah mu ne. Da haka Maulana Shehu Ibrahim yake cewa ruwai da kuma la tunkiru an jahalatin, ku yi a hankali kar ku musanta saboda jahilci, li baghin wa udwanin wa aini jafa'i. Maulana Shehu radiyallahu ta'ala daga ƙarshe na kusa kwara haka Allah saura minti na nawa. To risalar Shehu Tijjani da zan rufe da ita, ƴan uwa, wanda nake so in jawo hankalin musamman su shehunanmu da kalifofin da kuke gani, yawanci akwai wani ƙa'ida: idan mutum ya girma ya kai shekara 40, 50 zuwa sama, mafi asali za ka ga shaidan bai fiye yin tasiri a kansa ba sama da yadda yake yin tasiri a kan samarika irin yara ƙanana irin. Dole za mu dinga lura. Shi ne dalilin samun shehi murabbi. Shehunan nan namu ya zama da kullum muna rabansu. Duk gurin da za a yi wazifa, mu tabbatar an yi wazifa da mu, ana zikirin juma'a da mu, laziman nan muna riƙewa. Mu riƙe hanyar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Abubuwan da ake jingina wa Shehu Tijjani na yau, cewa a ɗariƙa ta saba da kaza ta saba, wallahi duk wanda yake faɗa haka bai san Shehu Tijjani ba. Ku ji wata magana da Shehu Tijjani ya faɗa cikin Jawahirul Ma'ani. Shehu Tijjani ya ce lana qa'idatun wahida anha tubna jami'ul usuli. Shehu Tijjani ya ce muna da wata ƙa'ida guda ɗaya wanda wannan ƙa'idar daga ita ne ake gina dukkan wasu asula. Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala ya ce annahu la hukuma illa lillahi wa rasulihi. Mu ba mu yadda da hukuncin wani ba sai hukuncin Allah, sai hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala ibrata fil hukmi illa bi qawli llahi wa qawli rasulihi. Kowane hukunci zaka kawo, mu ba za mu ɗauke shi a bakin komai ba sai mun ji me Allah ya ce a kai, sai mun ji me manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suka ce. Shehu Tijjani ya ce wa inna aqawilal ulama'i kulluha kullaha kullaha batilatun. Duk zantuttukan malamai, Shehu Tijjani ya ce zantuttuka ne batattu, illa ma kana musnadan li qaulillahi aw qawli rasulihi sallallahu alaihi wasallam, sai maganan malamin da ya jingina da maganan Allah ko maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ka'idan nan da Shehu Tijjani ya faɗa wanda kowa ya sani: idza samitum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i, fama wafaqa fakhuzuhu wa ma khalafa fatruku. Shehu Tijjani ya ce kun ji na faɗi wata magana an ce muku ni Ahmadu Tijjani ne na faɗa, ya ce ku auna wannan abin da na faɗa da maganan annabi, ku auna shi da maganan Allah. In ya yi daidai da maganan Allah da maganan manzon Allah, ku karɓa na wani. In bai yi daidai ba, fatruku, ku bashi. To amma a nan ku fahimci wani ka'ida sosai da Shehu Tijjani ya ce in ka auna sai ka ga bai daidai da maganan Allah da maganan manzon Allah ba, Shehu Tijjani sai ya ce fatruku, ka bashi, ka bar shi, saboda zai iya yiwuwa ma'auninka na Alƙur'ani, ma'auninka na sunna da ifi ne. Akwai malamin da zai iya zuwa ya fi ka Fahimta ita kuma magana ya miƙa ta ita kan Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah. Ma'ana ka bar shi sai ka shige ka gane, ka bar shi ka je kan abin da ba ka ga akan abin da ka gane. Dan haka ne Shehu radiyallahu ta'ala bai ke faɗa cikin Ruhul Adabi, yana cewa: "Nasihatu minni ila ikhwani faltumsiku tariqatat Tijani." Ga nasiha daga gare ni zuwa ga ƴan uwana, ku riƙe ɗariƙan Shehu Tijani, ɗariƙa madil fadli war ridwani, ɗariƙa na falalan Allah da neman yardan Allah, ussisa bis sunnati wal furqani, an kafa ta da Alqur'ani, an kafa ta da sunnar Manzon Allah. Wa lazimu lazima zai ɗariƙi, ku lazimci wannan lazimin na ɗariƙar Shehu Tijjani, in ji Shehu radiyallahu ta'ala anhu yake cewa bi za yunalu ribu bi taqiqi, da wannan lazimin na Shehu Tijjani ne mutum yake samun ribar duniya da lahira. Sai Shehu ya ce maka: "Falasta fi aksi ɗariƙi tarbahu", amma fa ba za ka dace ba cikin karɓan ɗariƙa illa idan kunta dawaman tuslim, sai in ka zamanto koyaushe kana gyara abin da yake bace, kana bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mukammilan shurutahul muqarrara, ka cika sharuɗan da aka sa a cikin ɗariƙan nan, mukabidan adabahul mu'tabara, ka riƙe ladduban da aka sa a cikin ɗariƙan nan kullum kai ta yi, mu'azziman li alihi jami'a, ka girmama dukkan yan ɗariƙan Shehu Tijjani. Duk yadda ka gan shi aka ce ɗan uwanka ne ɗan ɗariƙa, ka girmama shi, ka mutunta shi, in ji Maulan mu Shehu Ibrahim. Ya ce: "La siyamal khassatu kun mudi'a", musamman al khassa, manyan shehunan nan namu, manyan khalifofin nan, kun mudi'a, ka zamanto bai yi musu biyayya. Da haka yan uwa, ya zamanto ana bin ɗariƙan nan. Daga ƙarshe, yan uwana matasa nake kira, wannan kiran mai muhimmanci, mu tashi mu yi karatu. Shehu radiyallahu ta'ala da ya ce: "Tariqu malil fadli wa ridwani ussisa bis sunnati wal furqani", da sunna aka kafa ta. Yan uwana matasa, mu tashi mu yi karatu. Iqra'u, iqra'u hatta yanqati an-nafas. Kai ta karatu, kai ta karatu, dan in baka yi karatu ba, guguwar shedan ta bayyana ko ina. Sai ga wani ya zo yana ce maka a qala Allah qala rasuluhu, amma in ka bincika bai san meye ma'anan qala Allah ba, bai san meye ma'anan qala rasuluhu ba. To in ba mu yi karatu ba, ya za a yi mu gudu wa irin waɗannan abubuwan? Kai karatu. Masu kawo shubuhohi daga 'yan ba ruwanmu da 'yan waye wanda suke nema su hari ɗariƙar Shehu Tijjani, ka zamanto musu kai ne ƙaya da ka tsaya a hanjaran su. In an taɓa Shehu Tijjani, ka yi jan wuya, ba ka yadda ba. In an taɓa Annabi Muhammadu, ka miƙe, ba ka yadda ba, ka kare da ilimi. In an taɓa Maulana Shehu Ibrahim, ka miƙe ka kare da ilimi. Da wannan ne ɗariƙa za ta tabbata, abubuwa komai zai kalmala. A yi karatu, a yi karatu, a yi karatu sosai. Allah ya saka da alkhairi. A yi karatu sosai, yan uwa. Maulan mu Shehu radiyallahu ta'ala anhu, akwai wani waƙa da ya kawo shi cikin Jami'u Jawabi Dawawin, wanda Shehu yana raddi wa wani mutumi ne da ya taɓa Sayyidi Sukairujul Ayyashi radiyallahu ta'ala anhu. A ciki Shehu radiyallahu ta'ala anhu yana faɗa, yana cewa: "Inna nulayinu taratan wa iza nasulu tahattakat astaru kulli jabari." Yace: "Inna nulayinu taratan", in mun samu wanda ba su taɓa mu, ba su cin mutuncin ɗariƙa, su dai ba su ɗariƙa amma ba su taɓa mu. Shehu Ibrahim ya ce mu ma sai su same mu ruwan sanyi. Amma Shehu Ibrahim ya ce: "Wa idza nasulu", amma fa in muka ɗau takobi za mu hari ne taɓa mu, ta hatta astaru kulli jabari, duk wani matsoraci a ranar shingensa, gidansa sai ya rushe. Maulana Shehu Ibrahim ya ce: "La la nulayinu man yasubbu ɗariƙana", har abada ba za mu yi sauƙi ga wanda yake zagin ɗariƙan mu ba. "Faladaihi yakhbasu miqwali wa lisani." Shehu ya ce harce na zaka same shi yana da mummunan kalamai akan mai taɓa Annabi, mai taɓa Shehu Tijjani, mai taɓa wannan ɗariƙa, in ji Maulana Shehu Ibrahim. Ya ce: "Inna banul aqyala wal umara wal ulama wasulaha fi Sudani." Ka tambaye mu in ka zo kasan baƙaƙen fata, ɗaukaka ta mu ce, ji Shehu Ibrahim. Wal umara, a sarakunan ma yaran mu ne, wal ulama, a malaman ma almajiran mu ne, wasulaha, a mutane na garin ma ɗaliban mu ne, fi Sudani, ji Shehu Ibrahim. Ya ce kai bari gaya maka, ya ce: "Inna la umrika ma'adanul asrari." In baka san su waye mu ba, mu ne taska na asiran Allah, in ji Shehu Ibrahim. Ya ce duk asraru na Allah, Allah ya dunkule shi a cikin mu, in ji Maulan mu Shehu Ibrahim. Wal irfani, duk wani ilimin ma'arifa da ilimin zahiri da ilimin baɗini, in ka zo zaka gan mu yana tare da mu, in ji Shehu Ibrahim. Ya ce: "Ragamal anfi min hayyani." Ya ce ko da shi hayyana dan bayyana baya so, ko ma waye hayyana dan bayyana, shine bai taba dariƙa. Da haka wannan shine mawqifin Maulan mu Shehu Ibrahim. Ba yadda za a yi mu kare wannan abun sai mun yi karatu, mun san menene karatu. Jazakumullahu khairan. Mun yi karatu sosai. Bayan mun yi karatu, yan uwa, ya zama da kuma muna biyayya wa waɗannan shugabanni namu. To abubuwa aka rabu kalla, na ƙare, na ƙare. To da Allah ka bani in karanta sadara ɗaya akan Shehu Tijjani.
Ya kuri Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, yanda suke faɗa, suka ce za ka samu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, kamar yadda zuwa cikin Jawahirul Ma'ani, ayatun fi muwafaqati shari'ati. Shehu Tijjani ayar Allah ne gurin bin shari'an Annabi Muhammadu, wa mutaba'ati sunna, haka wajen bin sunnar Manzon Allah. Shadidal hazami wal hirsi fi din. Shehu Tijjani yana da tsananin kwaɗayin kulawa da addini. Alil himmati, Shehu Tijjani yana da himma madaukakiya. Waqifan alal hudud, yana tsayawa yadda Allah ya tsayar da shi, wal ahkami, da hukunce hukuncen da Allah ya sa. Shadidat taharruz wal warai, Shehu Tijjani mutum ne mai matuƙar kiyayewa, mai matuƙar wara'u da tsantseni. La yuhibbu tawilat. Daga sifan Shehu Tijjani, Shehu Tijjani baya son mutum an gaya mai gaskiya Allah wadda waran kai ta nan kana ta tawili. Shehu Tijjani baya son haka. Wala yamilu rukhas, Shehu Tijjani baya karkata zuwa ga abu masu sauƙi a addini. In an ce ga abu mafi sauƙi, ga abu wanda yake mai sauƙi, Shehu Tijjani sai ya tafi mai sauƙi, baya tafiya mafi sauƙi, saboda mazhaban malaminsa kenan, Imamu Malik. So Shehu Tijjani, kamar yadda Shehu Ibrahim yake faɗa ne, lokacin da aka je aka yi Shehu Ibrahim aiki a ido, sai aka ce, sai Shehu Hassan yake ce masa, "Shehu, an ce ai ka san likitoci kun karanta, larura ce ta sa aka yi maka aikin nan, sallan nan daga baya za ka biya." Sai Shehu ya yi dariya ya ce, "Ka san mutane kashi biyu ne. Akwai mutanen da ana gaya musu ittaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah gwargwadon iko. Akwai kuma wanda wattaqullaha haqqa tuqatih, ku ji tsoron Allah matukan tsoro." Yace, "To ni a nan gidan nake, ba da cikin gidan mastata'tu."
Yes.
To haka Shehu yake radiyallahu ta'ala anhu. To haka Shehu Tijjani yake, yu'azzimu amra shari'i. Shehu Tijjani yana girmama al'amarin shari'a, muhafizan ala sunnati. Shehu Tijjani yana kiyaye sunnar Annabi, walau fi aqallil qalil, abu da kake ganin ba komai ba. Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, saboda kula da sunnar manzo Allah, buta Shehu Tijjani ba ta taɓa kallon yamma ba, kullum gaba take kallo. Shehu Tijjani, buta Shehu Tijjani zai aje sai dai ta kalli gaba. Shehu Tijjani bai taɓa zama ya miƙe kafa kafafuwansa suna tozali da gabar ba, saboda girmama sallah da lamarin da yadda Shehu Tijjani yake girmama al'amarin shari'a. To haka mu ma ya kamata mu zamanto muna kwatantawa, muna koyi da Shehu Tijjani. Wa tashabbahu in lam takunu mislahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Bi koyi da Shehu Tijjani daidai gwargwado, mu bi manzon Allah. Ayan nasu khallul hazla waqfu Muhammadan wa illa tarawni dar jadda bara'i tamassak bi azyal nabiy mutabi'an mazaibahu wal mudasatu falala idza sara khairun nas sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'id. Allah ya ba mu albarkar Shehu Tijjani, Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana wannan maulidi, Allah ya saka wanda suka shirya da alkhairi, Allah ya saka wa shehunanmu da alkhairi, Allah ya saka wa shehunanmu da alkhairi, Allah ya biya mana buƙata zahiran wa batinan, albarkan manzo Allah, albarkan Shehu Tijjani, albarkan Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu ajma'in. Wa sallallahu ala al-fatih al-khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
التكبير، التكبير، الله أكبر ولله الحمد. Muna gode wa Fadilatul Sheikh Abul Fatih Sani Attijani, wanda ya mana zantukoki masu ƙayatarwa game da Maulan Musidi Ahmad Tijani radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu, da matsayin Shehu Tijani a matsayin ɗarikan mu. Allah ya saka wa malam da alkhairi. A daidai wannan gaba za mu kara tunasar da jama'a, idan Allah ya kai mu gobe Juma'a, zai yi zikirin Juma'a a gidan uwar mu sai da tuna Fatiyatul Khair Inyas. A nan kuma zai gabatar da wani majalisin daga garin Asakwari. In Allah ya kai mu ranar Asabar, muna zawiyan nan na Congo. A nan ranar Asabar ƙarfe 8, saboda kowa sun yanayin gari, ƙarfe 8, ƙarfe 8 nan za mu haɗu a zawiyan Congo, inda aka saba program nan. Maulana zai gabatar da lecture a gurin. Gobe ya ba da sallan Juma'a a zawiyan nan na Masjidu Kiblataini. Kiblataini na Shafin Fatih Sani zai ba da sallan Juma'a. Sannan in Allah ka mu rana Asabar da ƙarfe 10 da safe, mu saurare shi a Alpha Radio. Ran Asabar ƙarfe 10 da safe mu saurare shi a Alpha Radio. Duk wanda ke da matsala za a buɗe layi a yi tambaya, kuma zai ba da jawabi. Allah ya sa mu dace.
Ranar Lahadi kuma guda guda Alpha Radio kuma zai sake maimaitawa da ƙarfe 8 maraice. Allah kai rayukanmu, Allah ya sa mu dace. Sa'annan kuma batu na tafiya Kaula, in Allah ya kai mu 24 August za a tashi zuwa Kaula. Wayanda ba su biya kuɗin su ba su kokarta su ba Sarki Aliyu Sise dan Isa Sarkin Zango, shi ke karɓar kuɗin tafiya zuwa Kaula in Allah ya kai mu on 24 August. Allah ya kai rayukanmu. Sannan muna da manyan baki da suka zo nan. Akwai Alhaji Abdulaziz Sarkin Zango Ketan ya zo, shi da Sarkin Zango Takima Dan Majan Gabas Alhaji Zubairu ya zo. Jama'a, ba tashi ba, yanzu za mu saurari babban malaminmu Fadilatu Sheikh Muhammad Al-Amin Bamba Alfaraji, shi ne wanda za mu saurari zancen shi. A kan haka jama'a a yi kawaici, amma gabanin ya fara za mu gayyaci mana Muhammad Taha. Muhammad Taha in yana kusa. Taha zai abin. Da Allah jama'a za a raba abinci, Muhammad Taha zai yi zikiri. Mun gaba mu saurari malamin mu a Sheikh Muhammad Amin, Muhammad Amin Bamba Alfarji. Maulidin mu na Festa in Allah kai mu 24 August, 23 August, da jagorancin malamin Malam Shafi Raisin Yati Yati, Imanin Bari Bari da Sarkin Zango Yati Yati da Sarkin Failan Yati Yati Alhassan Galadima. Maulidin mu na Festa, ga Allah kai rayukan mu, Allah ya sa a yi da mu. Muhammad Taha, muna sauraron ka.
وهذا إمامي
Za a raba abinci.
إمام البرايا ومسدي العطايا وكهف الأنام، وهذا التجاني الممد الرباني وسر المنان وسلك النظام، وهذا أبو الفيض قطب فريد بكل الوصول، وهذا إمامي، وهذا سليل لخير البرايا وسلطان كل القلوب الجسام.
Ya kare shi shari'a.
حسبي ببار رؤوف، حسبي به وكفاني، حسبي به وبطه، حسبي بشيخ تجاني.
لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله. حسبي ببر رؤوف، حسبي به وكفاني، حسبي به وبطه، حسبي بشيخ تجاني.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
قلبي وقالت به كل آني ربي الدار قريبا سعادة دون ثواني. لا تشمتن الأعادي ولا توسوس جناني، فاجعل فؤادك صخر ولا تصير كباني. الله ولتشفي لكل شكوى ولتقضي هذا الأماني بجاه خير البرايا وجاه شيخ تجاني. الله ولتشفي لكل شكوى ولتقضي هذا الأماني بجاه خير البرايا وجاه شيخ تجاني. الله وجاه شيخي واصلي وليد أهل المكان الحاج عبد الإله بهجة طول الأواني. الله مطلبي رقي مقامي سرعة في ذا الزمان، مطلبي إرضى وصولي سرعة دون تواني. الله فلست أرضى سوى إرقاء لآل الماني، أتهف العبد مناه إتافكم قد كفاني. Shehu Tijani أتهف العبد مناه إتافكم قد كفاني. الله أزكى سلامي سلام على زعيم الجنان من بعد كل صيام بدا لي كل آن. الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، ولا إله إلا الله. سيدنا محمد رسول الله.
Sayyidina Muhammad Rasulullah alaihi salam. Allah Malam Taha, muna godiya. Insha Allah akwai sako da chairman mu na zama ya kawo, wanda ke ya fito daga Alhaji El Madina Company Limited, wanda ke aikin Asafo Interchange. Sun kawo sako kuɗi 1000 Ghana cedi an ba kwamiti cikin ikon Allah. Chairman, Allah ya saka da alkhairi. Chairman ya ce yana sanar da jama'a in Allah ya kai mu on 24 August yana da aure na 'ya'yansa da za a yi insha Allah. Yana gayyatar dukkan jama'a a nan unguwan shi Bakusu, nan za a yi zaman angwanci. Sannan batun Kaula da muka gabata muka faɗi, muna sake maimaita ma jama'a a ba Sarki Aliyu Sise, insha Allah shi ma on 24 za a tashi zuwa Kaula. Sannan sanarwa kuma daga da jagorancin Maulana Za'imul Harka da Khalifa Ustad Abdullah Nasiriya da Malam Ilyas Agege da Sarkin Gwanjawa Ashanti Region, akwai kuma aure na ɗan uwanmu Malam Rakib na Najayiya, in Allah ya kai mu on 24, 23 akwai zaman ishiriniya a gidan Khalifa Armiyawu Alhassan. Sannan 24 kuma za a ɗaura auren daga masallacin Alhuda Moshi Sango. Sannan za a yi zama angwancin kuma on 24 ɗin a gidan Halifa Armiyawu. Allah kai rayukanmu, wayannan duka Allah sa a yi da mu. Maulidin Sarkin Gurusawa 31st August, Allah ya kai rayukanmu. Sai mu kawaici mu saurari malaminmu a Sheikh Muhammad Rahamin Bamba Alfaradi, shine wanda za mu saurare shi a daidai wannan gaba. Malam Clean.
To, me ka ji na ce? Na ce kun gama surutu, kuma ka ji kuma ko ba kuma kana wani surutu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واستن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، halaran Sarkin Zango, acting Sarkin Zango, Sarkin Musawa, Alhaji Ibrahim Mai Nasara, da sauran sarakuna da suke kewaye da shi, a halaran Za'im, chairman mazauni, a wane mutane, babban bakonmu, chairman mazauni Alhaji Ilyas, wato Alhaji Ilyas Waka Iya, sai babban bakonmu Malam Abul Fatki Attijani, ga babban bako Sharif, abokina Abu Sharif Muhammadu Tahir, sadiqi, anta sadiqi al'ana, yanzu ya zama abokina. Na'ibin gari, chairman, ra'is Yati Yati, da sauran shagabanninmu, da kuma Sayyida Fatatullahi ne ko? Fatihiyatullah, Sayyida Fatihiyatullah Yas, baki ɗayanmu dai muna mana sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina jin kun sani yau dama ban zo da niyyar magana ba, sai dai dace ko ba dama in yi magana saboda lokaci ya tura. Dama ban zo da niyyar magana ba, na dai zan dai ɗan sharhi ne kaɗan, sai kuma ya zo ya dace ma da shigowa na ga taro ya natsu, na ce alhamdulillah, an gama komai, taro ya yi natsu, an natsu, an zauna, an natsu, kowa ka gan shi dai ka san kowa na cikin farha da murnar wannan ranar. Alhamdulillahi, sai na yi murna da haka. Sai ga mai zikirin nan kuma ya ɗumama ni, amma dai ba zan yi magana ba, duk da ɗumawa ba, saboda ba lokaci, ƙarfe 3 za mun nan. Babban bakonmu kuma alhamdulillahi ya yi zantutuka masu fa'ida, masu amfani, amma maganarsa farko da ya yi ya ƙayatar da ni ƙwarai, cewa ya duk wanda ka gani kaga kanka a nan, kai babban bako ne, tunda saboda babba ka zo, to kai ma babban bako ne, kada ka rena kanka, babba ne. Yanzu in shugaban ƙasa zai kira a yi menene buɗe baki, don Allah suwa ake kira? An taɓa kiranka? Ha, to ka gani, ire-iren ku an taɓa kiran kai, an taɓa kiran ka? Ni ma ba taɓa kira na ba, sai dai irin su Za'im ake kira ko ga Malam Musa Atiya, irin su ke zuwa. A ga babban Malam Mu'azu ko Chief Imam yana ji na ko Malam Mu'azu, ba Malam Mu'azu na ce, wakilin Chief Imam na ce, da ya ce wai zaman babba sai manya. Na ce saboda haka wannan zaman duk wanda ya ga kanshi nan babba ne. Amma fahimta ai. Na ce da shugaban ƙasa ke kira a zo a yi buɗe bakin nan, an taɓa kiran shi? Wai a'a. Na ce ni an taɓa kira na. To sai irin su Malam Mu'azu da su Za'im da Malam Musa Adiya su ake kira. Ba wanda za a kira sai babba. An fahimta? Shi ma ana kiransa ne a matsayinsa na wakilin Chief Imam, hadimin Chief Imam. Alhamdulillahi, dukkanmu da muke nan manyan baƙi ne na Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu. Mun zo kuma an karanta mana tarihin Shehu Tijani, an yi mana bayanai game da abin da ya shafi a Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu. Kowa ya yi murna, ya yi farin ciki. Kuma tsarin da aka ɗauko yanzu, an sutu jama'a, a natsu, tsarin da aka ɗauko yanzu ya ƙayatar da ni ƙwarai, na gayyatan, na gayyata.
Masu rabon abinci, ko a kuri, ko a cikin kusurwa, ko kuma a dakatar da rabon. Malam ya samu ya jawabi cikin takaitaccen lokaci, saboda hayaniya da za mu samu amfani, hayaniya da ba amfani da kowa, ko ana a yi haƙuri, masu rabon abinci.
Na'am. A tsarin da aka yi shekara 3 kenan a jere ko, ana gayyato baƙi, manya-manyan baƙi daga Najeriya, suna zuwa suna musharaka da mu. Abu ne mai kyau ƙwarai da gaske, kuma ina fatan za a ci gaba da haka.
Yana ƙara bari muna shakuwa da juna, ana sanin juna, ana sanin yaya Ghana take, wani hali ake ciki, yaya addini yake, yaya ɗariƙa take. Ka san wanda bai san ka ba, kai ma ka san shi ko? Wannan ta'aruf sababinsa ne aikin hajji, a je a san juna, aƙalim daban-daban na duniya, duk a zo a haɗu waje ɗaya a san juna, a yi murna da juna, a yi faraha da juna. Wannan shine hikimar Ubangiji. Bai yiwuwa kana zaune kai kaɗai inda kake baka san wani ba, baka san wani wuri ba, ko ba inda za ku haɗu, yanda suke addini daidai ne ba daidai ne baka sani ba, amma haɗuwanku zai sa ku san yanda lamarin kowa ke tafiya. Yana da kyau ƙwarai, zai a ci gaba da haka, a ci gaba da haka, kuma za a iya ko? Eh, za a iya mana. Eh, za a iya, za a iya, saboda muna da masu ƙarfi. Yanzu fa kowa ya yi ƙarfi fa, ko kowa ya yi ƙarfi, ko Sarki Musa na zaune nan yana da ƙarfi, saboda kowa yana da, ka tashi dai ka karantar shekara 30, 35, 40, dole almajiranka da yawa na ƙasashen waje, ko in za a yi wani abu aka ce suka kawo taimako ko menene za a iya yi. Saboda haka ba abu ne da zai fi ƙarfinmu ba. A tabbata an maintain wannan abin, yana da kyau ƙwarai, yana ƙara mana abin nan. Sa'an nan zuciya, zuciya kamar ƙasa ce, ƙasar da ake noma, ƙasar da ake noma kowace shekara, kullum masara za ka shuka a kanta kowace shekara, to fa ka zo masara na baka samun ta yadda kake so. Amma ka shuka masara, shekara mai zuwa ka shuka wake, to sai ƙasar ta samu ƙarfi. Amma fahimta, ana yi ana cancanjawa, game da ake kiransu ana cancanjawa nan. A ci gaba da haka zai taimaka mana. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfa." In mun gayyato bako, mu girmama bako. Mun fahimta ai. Kada mu bari bako ya zo ya zauna ya kosa har ya gani a kamar mutanen fa sun fara watsewa. Mu riƙa sa bakinmu da farko farko, 12, lokacin 12 nan wuri ya nutsu. Amma fahimta ai, wuri ya nutsu, to lokacin ne kamata babban bako a bashi minti 45 zuwa awa 1. Idan an ga minti 45 ya masa kaɗan, ya ƙarasa awa 1. Idan wanda aka ga minti 45 ya masa yawa, sai a dakatar, dama an faɗi masa minti 45. Amma fahimta ai. Amma mu fara kawo su da farko, mai shi ya jawabinsa a lokacin da aka natsu, bayan shi sai a yi haihuwa. Ina ganin wannan da zai taimaka mana ƙwarai da gaske. Mun fahimta ai. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa. Duk wanda ya kasance ya imani da Allah da ranar lahira, ya girmama bakonsa. Mu yi ƙoƙari mu riƙa girmama baki in mun same su. Ba ka ɗauke shi ka aza a tashi ana gogoriyon taba shi ba shi ba ne. A ba shi haƙƙinsa, a tabbata ya yi a lokacin da zuciyarsa za ta natsu. Mu ma mu natsu, mu saurara mu ji. Saboda haka riƙa kawo su 12, shin ya yawa dai 12 da kwata zuwa 1 da kwata, amma ƙarfe 2 ya riga ya buga zuwa, to sai ka ga alaman zaman ma an ƙosa, an gaji, to sai ga bakon shi ma bai jin daɗin magana. Mu kiyaye wannan ka'ida. Allah ya taimaka mana. Muna saurare kuma mu ga sabon shekara, idan da rai da lafiya, wani bakon za ku kuma kawo mana. Allah ya tabbatar da alkhairi. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. At-takbir. Allahu akbar, walillahi alhamdu. Muna gode wa malaminmu. Muna gode wa malaminmu a Sheikh Muhammad Al-Amin Bamba Al-Faradi da wayannan zantukoki da ya mana da shawarwari kuma da ya ba mu, falillahi alhamdu. Na'am. Zantuttuka da ya mana, insha Allah, ababen da ya faɗi mun ji, kuma Allah ya yarda an koma za a zauna kai a ga yadda ya kamata a tafi da shi. Allah ya saka da alkhairi. A daidai wannan gaba, kun ga manyan mutanen nan, kowannensu yana jawabi, yana yawan bar mu fahimci cewa mun yi katari da wannan rana. Katari da 13 ga watan Safar, kuma ranar Alhamis, kuma taro na Maulidin Shehu Ahmad Tijani radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu.
Sai Allah ya ƙara bar muka ƙara yin katarin da samun jikan Shehu Tijani yana tare da mu a nan. To abin da ya kamata ne, kamar yadda yake kowannen mu ya sani, tunda Allah ya haɗa mu nan wurin, ba sai yanzu mu zo muna yawo zawaya zawaya don neman kowa ya ba da hadiya na neman albarkan jinin Annabi ba. Tunda mun haɗu nan, manya sun dace kowannen mu ya yi ƙoƙari ya ba da hadiya zuwa ga wannan jinin Annabi Muhammad, jinin Shehu Tijani, ya mana addu'a, ya yi tawassuli da kakan Shehu Tijani da Shehu Ibrahim. Bukatunmu na da yawa, albarkacinsu Allah ya biya mana wannan bukatar. Akan haka Maulana Za'im ya ce ya yi izini daga nan sama, Malam Abdurrauf, Malam Jomo, a tashi daga nan wurin manya a karɓo mana hadiya na wannan sharifi da zai mana addu'a. Daga cikin jama'a kuma Alhaji Malami, Maulana Za'im wai abi layi a karɓo hadiya na wannan jinin Annabi, jinin Shehu Tijjani radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu. Ya ce sarakunan mu ku yi ƙoƙari kuna taka rawan gani a cikin irin wannan hidima, amma har wa yau ku ƙara taka rawan gani wurin neman wannan hadiya. Dan Isa Sarkin Zango, a karɓar mana wurin sarakuna. Malam Abdurrauf, Malam Ibrahim Jomo, a karɓar mana wurin manyan mutane.
Assalamu alaikum jama'a. Alhamdulillah, mun buga sabon littafi Fada'ilu Siyami Ramadana wa Qiyamihi. Amma littattafai uku ne a haɗe, a majmu'atu thalathati kutubin. Akwai Ahkamu Siyam, kitabun la yastaghni anhu talibu ilmin. Ahkamu Siyam, kitabun la yastaghni anhu talibu ilmin. Sai Wa Ma Adraka Ma Lailatul Qadr, shi ma littafi ɗaya ne. Saboda haka littattafai uku ne a game nan. An zo da su kaɗan saboda almajirai su fansa. In ba ka iya tafsiri, kai dai cikin watan azumi wannan littafin ya ishe ka, ba sai ka iya tafsiri ba. Wallahi ne ka iya Larabci, wannan littafin ya ishe ka cikin azumi, ka karantar har azumi ya ƙare, shekara mai zuwa kuma ka ɗora. Littattafai uku ne. Farko dai Fada'ilu Siyami Ramadan, sai na biyu Ahkamus Siyam, sai na uku Ma Adraka Ma Lailatul Qadr. Amma Ahkamus Siyamin nan na fifita shi ƙwarai ga ɗalibi mai wa'azi, batun azumi, abin da ya shafi azumi. Kowa ya ƙoƙari ya samu CD 50 ne kawai. Ka ba da CD 50 a baka wannan, ai ko da takardun mafa. Allah sa mu dace.
Na'am, a yi ƙoƙari ga littafin nan Fadail Siyami Ramadan wa Qiyamihi, littattafai uku maulanmu ya haɗa mana a ciki, 50 Ghana cedi ne. Kowa ya yi ƙoƙari ya fansa. Malam ya ce mana za mu samu amfani da yawa a ciki. Ya ce ko da mutum bai yi tafsirin Qur'ani ba, ya samu wannan littafi zai iya fassara wa jama'a har Ramadana ya kare. Allah sa mu dace. Yana nan 50 cedi ne. Sa'annan hadiya da ake karɓa na sharifi, don Allah a yi ƙoƙari a bayar, mu nemi albarkan da kanmu, saboda Maulana na gaya mana albarka ba cikin akwati yake da za ka yi ma uba abu ya ji daɗi ya buɗe ya baka kamar riga ba. A aiki kake yi ka samu albarkan. To ga wannan aiki na hidiman bayan Allah shi ne ƙofa ɗaya da ya saura bawa za ka yi ka samu kusanci da Allah. Aka haka muna sauraron masu karɓa. An karɓi an kawo. Imamul Waz Malamin Sai da Hafiz yana nan, a kawo gaban shi a zo a sa hannun shi. Allah sa mu dace. Yanzu malami shan wa abinci na kuna rabawa, ba kuɗi daga kana karɓa ba. Malam Shabi Shehu ya ga ka zauna, wa tashi a karɓi kuɗin wannan sharifi na hadiyyar shi da za mu bashi nan layin. Don Allah jama'a, Malam Abdul Basit, inda kuke, a karɓar mana hadiyyar wannan sharifin a zo da Shehu Sarki, Sarki Sanusi, a karɓar mana hadiyyar sharifi daga inda kake nan. Hadiyyar sharifi a karbo a zo da shi daga gaban Malam Hafiz. Mai Isa kuma na karɓa, malami yana karɓa, nan sama kuma ana karɓa. Shawai a karɓa don Allah a zo da shi nan gaban Sai da Hafiz Bala Sa'ad.
A ba min Malam Hafiz, ba Malam Hafiz, ga Malam Hafiz nan. Don Allah, wayanda suka karba a kawo, ga Sayyid Hafiz zaune nan gaba, a ba shi duk abin da aka tattara. Idan aka tattara aka kare, za mu mika abin magana cikin minti 5 zuwa 7 zuwa ga malaminmu Malam Musa Atiyatullahi, ya gaida jama'a saboda yadda yanayi na maulidi ya kasance, taro taron shi ne, kuma duk shekara da shi muke yi. Akan haka Malami Malam Musa ya ga yadda Malami Malam Aminu ya masala, shi ma zai masala mana wani abu makamancin haka, sa'annan mu saurari Sharifi da addu'an da zai mana.
Ni na sa ka. Ni na sa ka ai. Yayi, yayi. Yayi mana. Yayi. Wallahi yayi. Na zai wakilce ni.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Gaskiya kamar yadda babban malaminmu alfardi Malam Muhammadu Aminu ya faɗa, har wa yau kan shi nake. Abinda ake nema wurin wannan zama, wallahi alhamdulillah an samu. Wayannan gwaraza abinda suka yi suka amfanar, mun gode Allah, muke roƙo ya maimaita mana, kuma Allah ya kai mu sabon shekara muna tare da yawan rai da lafiya, albarkan mai maulidi. Sannan muna addu'a su manyan da suka assasa wannan abin da suka gabata lahira, Allah ya ƙara musu daraja lahira, albarka annabi Muhammad. Na gaida kowa, musamman babban bakuwan mu Sayyida Fatiha Yes da muka yi taron maulidi bana da ita, da shi kuma Sharifi jikan Shehu Tijjani. نرحب به ترحيبا جيدا، نقول له: يا مرحبا، يا مرحبا، يا مرحبا. لو قيل غير مرحب في المجتمع لكان قول مرحب فيكم هبة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum salam.
Suwa ke dama su kai hagun su can?
Su Halifa Baba Nasir Takoradi, Halifa Baba Nasir Takoradi da Khalifa Atta Ahmad, kuma Malam Sani Murtala Accra, Malam Muazu Mukhtar Abbas, Mukhtar Abbas, wakilin Chief Imam. Okay, to. Akwai Khalifa Nasiriya Mukhtar Abdullah, sabon Khalifa Hanbali. Sannan Maulana Sa'idu Makka. A cikin minti 2, 3, sa'annan mu karasa abin da ke akwai.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Jama'a, wannan matsayin kusan matsayi ne mai nauyi a gare mu saboda gagaruman shehunanmu wanda su ne halifofi na asali, mu muna maye musu ne, ba zai kyautatu mu tsaya gaban su mai magana ba, illa muna gaisuwa kuma na fatan alkhairi ga mutan Kumashi, musamman jagora wanda yake babba dan babba, wanda ya aza kayan mutan jiya, Ya aza kayan mutan yau, ya kuma aza kayan mutan gobe. Shine maulanmu Za'imul Harkati Tijaniya al-Islamiyya. Allah ya saka mishi da dubun alkhairi. Wannan abu, abu ne mai kayatarwa ƙwarai, kamar yadda babana walidina Sheikh Muhammadu Aminu ya yi, ya nuna cewa baki da muke samu na gagarin malumma a ƙasar Najeriya, wannan abu ne mai kyau, ya kamata a ci gaba da yinta. To ina ji wannan a nan zan tsaya in yi munna ga dukkan abin da aka faɗa, kuma ina ce muna mu duka kullu ami wa antum bi khairin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna tare da malamin mu Malam Bawa Saman Kasi, Sarkin Faila, Dan Majin Gabas Alhaji Zubairu, muna tare da shi da dukan su, Allah saka musu da alkhairi. Sarkin mu Sarkin Faila Muhammadu Kabir, sana da Galadiman Sisawa, Allah saka mai da alkhairi. Voice of Za'im sun ba da ruwa ɗaya ɗaya 2000, taimako su na wannan maulidi ya zo, Allah saka musu da alkhairi. Sisere sun kawo ruwa, sun kawo drink, Allah saka musu da alkhairi. 'Yan Turai baki ɗaya su ma sun haɗa kuɗi sun zo da shi, Allah saka ma kowa da alkhairi. Sannan maulidinmu na makarantar mu na Wataniya, in Allah ya kai mu on the 6 September za a yi wannan, 6 September za a yi wannan maulidi. Sannan in Allah ya kai mu on the 13, maulidin Annabi na Imamatu Rashidiyya da aka saba yi a Aflao Post Office, za a yi wannan maulidi 13 September. Sannan maulidinmu na Nasiriya, in Allah ya kai mu on the 20th September za a yi wannan maulidin, maulidin National Chief Imam, 20th September za a yi wannan maulidin. Maulidin makarantar mu Hakimiya, 27 September za a yi wannan maulidin. Duka wannan maulidai da saura duka baki ɗaya, Allah kai mu kuma Allah sa a yi da mu. Na'am, a daidai wannan gaba za mu saurari addu'a daga Samahatu Sharif Muhammad Tahir. Sharif. Sharif zai yi addu'a.
To, الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أحييكم وأحييكن نيابة عن مدرستنا، مدرسة إمامية الرشيدية، وأشكر ربي وأشكركم وأشكر إخوة الذين وجهوا اهتمامهم لحضورنا لهذه المناسبة حتى حضرنا. وقبل أن أختم كلامي، لا بد أن أشكر لرئيس المدرسة الشيخ إلياس، ثم أميرنا أمير زنغو وباقي الإخوة. كما أقدم تحيتي الحارة لجناب سيدتنا مولاتنا فتيحة الخير والبركات. أيوة، وقبل أن أختم كلامي أقول لك أيها الجليل أو أيتها الكريمة، إذا أنت جئت إلى هذا المكان وأنت جئت لله وفي الله، ووجدت نفسك جالسا في الأرض أو قائما، أو وجدت نفسك مخفوضة من مرتبتك، فاعلم بأن مكانتك عند الله محفوظة، لأنك جئت لله. وكل ما حدث لم يحدث إلا لكثرة الجماعة ولخروج بعض الأمر عن سير طريق المنظمين. فرجائي أن يصبر الإخوان ويتحملوا، فقد جئنا إلى النهاية. وأقول كل عام وأنتم بخير. أخوكم عبد الودود هارون. والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna tare da babban limamin mu, limamin Takwa, wanda yake yayi tattaki tun daga Takwa ya zo nan wurin. Allah ya saka masa da alkhairi kuma Allah ya maimaita mana. Sannan akwai dan uwan mu Malam Ofa Abu Halifa, hadimin Maulana Zainul Harka, da yawan mutane ba su gan shi nan ba, an ta tambaya. Ƴar uwarsa wanda ke bi masa ita Allah ya wa rasuwa ɗazun nan. A kan ƙarfe 4 za mu haɗu kan faɗin ECM a mata sallah a jiya bisa ta. Allah ya ji kanta, a barkar Shehu Tijjani, Allah ya nawwara kabarinta. A daidai wannan gaba za mu mika abin magana zuwa ga Samahatu Sharif ya mana addu'a, kuma mu saurari shi akwai su kalma iya gaya mana, sa'an nan a sallami jama'a.
بعد ذلك نختم الدعاء مباشرة أم ماذا؟
نعم.
عندكم دعاء خاص؟
Malam Malafa, bismillah.
عندكم دعاء خاص أم عندكم دعاء خاص أم
نعم. لا.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما، ورضي الله تعالى عن غوث الأنام سيدي أبي العباس أحمد بن محمد التيجاني، وعن خليفته ووارث سره سيدي الشيخ إبراهيم نياس رضي الله تعالى عنه.
Maulana Sharif yana isar da gaisuwa zuwa ga manyan manyan sarakuna da halifofi da iyaye maza da mata baki ɗaya, yana ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أولا وقبل كل شيء أود أن أشكر الشيخ عبد الودود الزعيم الحركة التيجانية في جمهورية غانا، وأيضا نشكر كل من أتى من قريب أو من بعيد من سلطات عسكرية وأمنية ومن ضيوف جمهورية غانا، الضيف الإمام أبو الفتح الثاني الذي أتى من جمهورية نيجيريا، ونشكر أيضا الأستاذ والفاضل محمد الأمين يعقوب بومبا على هذه المحاضرة القيمة، ونشكر أيضا السيدة فتحية ابنة الشيخ، حفيدة الشيخ إبراهيم نياس، وابنة السيدة أم الخير نياس، بارك الله لكم في ذلك. نعم، أنا قلت لها ذلك.
Aka son baƙo mai girma wanda ya tattako tun daga ƙasar Najeriya, fadilatul Sheikh Abdul Fatih Sani Tijjani. Ya wakilta da babban malamin mu a Sheikh
أبو الفيض
Muhammad Al-Amin Bamba Al-Faraji. Haka kuma da manyan sarakuna na kuma da kuma mu sai da Madinatul Khairi wal Baraka. Duka yana muku barkanmu da isa, barkanmu da wannan hafla.
أيضا نشكر الوفد الذي أتى من أكرا نيابة عن الإمام الأكبر ليمثل الإمام الأكبر هنا، نشكرهم على ذلك.
Godiya zuwa ga wanda ya zo madadin limamin kasa a Sheikh Dr. Ashar Chief Imam, shi ne Fadilatul Sheikh Mu'az, ya ce yana isar da godiyarsa zuwa gare ka da dukkan waɗanda suka fito bukukuwa mutane daban-daban a cikin Ghana da wajenta, duka yana isar da gaisuwa zuwa gare ka.
الجماعة جزاهم الله خيرا.
Ya ce Allah ya saka wa dukkan jama'a da alkhairi.
كل من ألقى محاضرة كفى ووفى.
Ya ce dukkan wanda ya tsaya nan ya yi kalma ɗaya biyu, ya ce akwai isuwa a cikin abin da maluma suka faɗa.
ولكن أريد أن أضيف، يجب علينا أن نعلم أن الاحتفال بشيخ تيجاني رضي الله تعالى عنه ليس في مولده فقط، وإنما في سائر الأيام لا بد أن نحتفل بشيخ تيجاني رضي الله تعالى عنه.
Hadisi ya ce abin da zai ɗan ƙara shi ne, batun Shehu Tijjani ba sai in za a yi maulidi kawai ba ya kamata a daina maulidi batun Shehu Tijjani. Ya ce dukkan irin wata munasaba da ya haɗa Tijjaniyawa yana da kyau mu riƙa gaya ma Wane ne wanda babban waliyi da Allah ya yi masa?
الاحتفال بشيخ تيجاني يكون كل يوم باتباع وصاياه واتباع أوامره واتباع كتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ya ce biki da tunawa ga zagayowar shekara na haihuwar mutum a wani ya radiyallahu ta'ala anhu yana kamata kowane rana mu rinka yi, amma ta hanyar ne bibiyar wasu da Shehu Tijjani ya yi wa muridai. Umarnin da Shehu Tijjani ya yi wa muridai shi ke nuna soyayya mu gare shi. In kana son mutum, dole ka bi umarninsa daga wasicinsa.
لأن الشيخ التجاني رضي الله تعالى عنه أعطانا مزايا وكانت لنا خصوصية عن عامة الناس. قال رضي الله: أصحابي لهم لطفان، لطف خاص بهم ولطف مع عامة الناس. ولكن لا بد أن لا نأمن من مكر الله ونتبع كتاب الله وسنة رسول الله بالذهاب إلى الصلوات الخمس في المسجد، الوظيفة، الأخذ وردة الشيخ التجاني، كل هذا لا بد منه.
Dalili ya ce ba a da Shehu Tijjani ya zo da shi, Shehu da zikiri ya aka salatu da la ilaha illallah.
فيها بركة. فجزاكم الله خير الجزاء. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يعيده علينا أعواما مديدة. بسم الله، جميع الدعاء، جميع الدعاء. بسم الله، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. اللهم اغفر لنا وارحمنا وارحم والدينا وارحم موتانا وارحم من علمنا وارحم من سبقنا بالإيمان، يرحم فضلك جميع المسلمين والمسلمات يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا مرحوما، وتفرقنا منه تفرقا سالما معصوما. اللهم لا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم من كانت له حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا وقضيتها يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم من كان مسافرا فارجعه إلى أهله سالما غانما. واللهم افتح على أولادنا وبناتنا بالعلم النافع الذي ننتفع به وننفع به غيرنا يا رب العالمين. ورحم الله الحاج هارون والد الشيخ عبد الودود إن شاء الله برحمته الواسعة، لأنه هو من أوائل من أخذ عن الشيخ إبراهيم، وهو من أوائل علماء هذه المنطقة. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يتغمده برحمته الواسعة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
صلوا على النبي الكريم.
Za su tafi. Ko za ka taimake ni da hoto? Kai ne ka ban power bank ai. Power bank kai ka bani.
Kar ka yanke shi. Kar ka yanke. Kar ka yanke. Zo ma da Allah ka riƙe wannan, ka riƙe mun wannan. Ko kana da kaya wajen?
Eh, ba damuwa, zan muku hoton.
A ja haka shiga dole.
Wannan ku doki na karma kallon.
Ga mu yanar. Ai yanzu ka ɗauka ba.
Bari dan wuce. La hawla wala quwwata illa billah.
Muna zuwa.
Assalamu alaikum. Na gane ka. Na gane ka sai.
To bismillah, ku tai.
Hakimu, ka zo?
Bude baya.
Sami, ba ka zo ba na ce ka zo.
Akbar, kai yake jira Malam Fari mu.
Na jira ka yi.
Malam Fari mu. Akbar na jira ka kai.